الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 11 ga watan Zulqaida, 11 ne ko? Ga watan Zulqaida, watan 11 a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 2 ga watan biyun shekara ta 2001 miladiya. Darasinmu na farko kenan yau a cikin suratu Yusuf alaihi salam, domin darasin ƙarshe mun tsaya ne a ƙarshen suratu Hud. Suratu Yusuf 111 aya. Suratu Yusuf tana kunshe da aya 111. Wa mawdu'uha ar-ra'is al-aqidatu wa ma yaqumu 'alayha fi hayati an-nas min rawabit al-ukhuwati wal usrati. Babban abin da wannan sura za ta karantar shine abin da ya shafi aqida da kuma irin abin da aqida ta giginuwa akai min rawabitul ukhuwa, na kullace-kullace na yan uwantakar musulunci, menene haƙƙi na dangantakar musulunci, wal usra, da kuma zamantakewar iyali, wan nuzumul ijtima'iyya, da tsare-tsaren zaman tare, wane da wane, wane da matarsa, wane da makwabcinsa, wa ma ya ta'allaqu bizalika, da duk abin da yake ratayewa da irin wannan ɓangare, shi za mu gani cikin sura din. Wa fiha tasliyatu lin nabiy sallallahu alaihi wa sallam. A cikin wannan sura akwai kwantar da hankalin manzan Allah da lallashinsa, bima laqahu min adal aqaribi wal aba'id, dangane da irin abin da yake cin karo da shi na cutaswar al aqarib, dangi na kusa, wal aba'id, ko kuma waɗanda suke na nesa, dan ya ga irin abin da Annabi Yusuf alaihi salam ya ci karo da shi, sai ya haƙuri irin yadda shi ma ya haƙuri. An gane ko? Kuma suratu Yusuf tana da wata miza, ko kuma ce kissar Annabi Yusuf alaihi salam tana da wata miza. Galibi kissoshin annabawa an gutsutsura su a wurare daban-daban cikin Alkur'ani. Ɗauki annabi Adam alaihi salam, zamansa a cikin aljanna, gwagwarmayarsa da Iblis, za a gashi ya zo cikin suratul Baqara, gashi ya zo cikin suratul Araf, ya zo cikin suratul Taha, da kuma waɗansu ɓangarori kaɗan kaɗan can da can. Haka kisar Annabi Musa alaihi salam, ga ta cikin suratul Baqara, ga ta cikin suratul Araf, ga ta cikin suratul Yunus, ga ta waɗansu wurare daban-daban, Shu'ara da sauransu, da Alqasas da Annaml, duk ta zo a cikin nan gurin. Ha kuma kisar abun nan, amma Annabi Yusuf alaihi salam gaba ɗaya kisarsa ta tattaru ne cikin sura ɗaya. Yana daga cikin miza na kisar Annabi Yusuf, an haɗa ta, an tattare ta, an cure ta a cikin sura ɗaya, ita ce suratu Yusuf. Banda nan duk inda kaga ambatan Annabi Yusuf ya zo, to ba dan a baka kisar ba ne, sai dai a ambace shi cikin jerin annabawa, kamar yadda ya zo cikin suratul An'am a cikin jerin annabawa, can cikin watilka hujjatuna atainaha Ibrahima wa Zakariya wa Yahya wa har zuwa ƙarshe, an ambaci Annabi Yusuf a nan a cikin jeri. Haka a cikin suratul Ghafir aka ce walaqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama zaltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idza halaka qultum, zuwa ƙarshe. Amma dai kissar gaba ɗaya an tattare ta cikin nan gurin. Yana daga cikin miza ko kuma abin da kissar Annabi Yusuf ta kaɗaita da sauran kissoshi na annabawa, ta kaɗaita da kasancewa ta cikin sura ɗaya. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya mana jagoranci wajen fahimtar daidai da faɗar daidai da kuma aikata daidai. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Bayan bismillah, Ubangiji ce alif lam ra. Waɗannan haruffa guda uku, da alifin da lamun da ra, Ubangiji ne ta'ala kadai ya san me yake nufi da su in an haɗa su a cure. Amma in an ware su daban, mun san alifin harafi ne cikin huruful hija'iyya, haka lamun ma, haka ra'un ma, kowane ɗaya daga cikin su Ɗaya ne daga cikin huruful hija'iyya as-samaniyatu wal 20, guda 28 waɗanda ake kira huruful mabani, wato harfa da ake ginan kalmomi da su, wanda sun sha bamban da huruful ma'ani, harfa ma'abuta ma'ana, kamar su ala, kamar su min, kamar su ila da fi. Wannan huruful ma'ani kenan, domin kowane harafi ɗaya yana da ma'anarsa. Min ko dai ta zanto tabi'idiyya ko kuma ibtida'iyya. Ala tadullu ala al-uluwi, kamar yadda fi tadullu ala zarf, kamar yadda ila tadullu ala ghaya, hatta kuma tana nuna gaya da kuma waɗansu al'amura. Amma da alifin da lamun da ra, ko kuma alifin da lamun da mim ko makamantansu, su huruful mabani ne, da su ake hada wato kalmomi na larabci. Waɗannan harufa da su ake gina kalmomi. Kamar yadda kuma muka faɗa a wani lokaci da ya wuce baya, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa abin da waɗannan harufa suke nuna izina kamar sanarwa ne ga Larabawa cewa Alƙur'anin nan da kuke ji da gani, kalmomin da ke cikinsa kalmomi ne na larabci irin waɗanda kuka sani, waɗanda aka gina su da haruffan da kuka sani, kamar su alifun, kamar su lamun, kamar su ra'un da sauransu. In ko har ya zanto larabci ne irin wanda kuka sani, gashi kuma an kalubalance ku ku kawo irinsa kun kasa, wannan babban dalili ne bisa ga cewa Qur'ani wahayi ne daga Allah, ba zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, ba kirkiro shi yayi ba, wahayi ne saukakke daga Allah. Alif lam ra, tilka ayatul kitabil mubin. Tilka ayatul kitab, waɗannan ayoyi ne na littafi al-mubin wanda yake mabayyani, littafin da ke bayyana abin da Allah ke so da kuma wanda baya so, wanda yake so dan a aikata, wanda baya so dan a nisanta. Imamu Qatada yake cewa i wallahi lamubinun bayyana Allahu hudahu wa rushdahu. Yace eh wallahi alqur'ani littafi ne wanda da shi Allah ya bayyana shiriyarsa, wanda duk ke neman shiriya to duk abin da ya kawo a matsayin shiriya dole qur'ani ya gaskata abin kafin ya zama shiriya. Yan alqur'ani bai gaskata abu ba, babu yadda za a abu ya ansa sunan shiriya. Tilka ayatul kitabil mubin, inna anzalnahu qur'anan arabiyya, lalle mun saukar da shi qur'anan a matsayin abin karantawa, arabiyyan wanda aka saukar da shi da harshen larabci, la'allakum taqilun, domin ku hankalci abin da ke cikinsa, tafhamuna ma'anihi, ku fahimci ma'anoninsa kuma ku yi aiki da su. To sai Allah ce
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Hadisi ya tabbata cikin Mustadrakul Hakim ala Sahihaini da kuma as-Sahih na Ibn Hibban al-Busti da kuma Ad-Diya al-Mukhtara na al-Maqdisi, dukkaninsu da sanadinsu zuwa ga Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah shi kare da gare shi, dangane da fassaran wannan aya, nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce unzila alqur'anu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, an saukar da alqur'ani wani ɓangare na ayoyinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fatalahu alaihim zamanan, ya karantar da mutanensa wani zamani, waɗansu lokuta sanannu. Faƙalu ya Rasulallah, sai sahabbai suka ce ya manzan Allah, law qasasta alaina, cikin abin da aka saukar maka ina ma ka kissanta mana kissoshin mutanen da, saboda ɗan adam an ɗabi'antar da shi akan son labari. Shi yasa yana daga cikin dabarun karantarwa ko ga karantarwa ta zamani, musamman mai karantar da yara ko matasa, ya kasance yana ɗan ba su kissoshi, dan kissa tana ɗaukewa mutum kewa, tana sa masa lokaci mai tsawo sai ya gan shi kaman gajere ne. Kuma ana iya jan hankalin shi ta hanyar kissa a cusa masa wani abin da ake so ya yi ko a cusa masa wani abin da ake so ya kyamata. Suka ce da manzon Allah, law qasasta alaina, ina ma ka ba mu waɗansu kissoshi. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi, lalle mu za mu kissanta maka mafi kyawun kissoshi, mafi tsaftar kissa, kissa ba ta wasan kwaikwayo ba, kissa ba wadda wani marubuci ya zauna ya kashe dare ya kitsa ta ya tsara mata jaruman cikinta da mazajen cikinta ba, a'a kisas waqi'iyya, kissoshi wanda sun faru a wani lokaci na tarihi a baya, kissoshi na gaske wanda ba tatsuniya ba. Bima auhayna ilayka hadha alquran, Saboda irin abin da muke maka wahayi na wannan Alqur'ani mai girma. A cikinsa ne za mu kissanta maka, za mu faɗa maka wato wani abu na kissoshi. Wa in kunta min qablihi, ko da yake da ka kasance min qablihi, kafin saukar da Alqur'ani a kanka, lamin al-ghafilin, kana cikin waɗanda suka gafala dangane da kissar annabawa da suka wuce baya. Domin kissar annabawa, Annabi Yusuf alaihi salam, Annabi Musa, Annabi Isa, Zakariya, Dawud, Sulaiman da sauran annabawa, al'amurra ne na gaibu da ya riga ya wuce, ba a iya gane su sai ta fuskar wahayi. Da haka da can kafin a saukar maka da Alkur'ani baka san menene za a saukar maka ba. Wa in kunta, in ɗin nan mukhaffafa min thaqila, wa innahu, yadda al'amari yake, kunta, ka kasance, min qablihi, ay min qabli inzalil qur'ani alayka, kafin saukar da Alqur'ani a kanka, lamin al-ghafilin, kana cikin waɗanda suka gafala, ma'ana waɗanda ba su san kissar Annabi Yusuf ko kissar annabawa da suka gabace su ba. Lokacin da aka saukar da wannan, mai ya faru? Tala, sai manzon Allah ya karanta musu ita. Fatalaha Rasulullahi zamanan, faqalu, sai suka sake cewa: ya Rasulullah, law haddathana, to ka ba mu wani hadisi mana, ba mu wani bayani, ba mu wani labari. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan mathani taqsha'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min had. Wannan ayar sai aka saukar da ita. A nan gurin cikin Raddul Azhan mala ya ce ahsanul qasasi, al Qasas ɗin nan jam'u qissa, jam'i ne na qissa, asluhu min qassal khabar. Asalin yadda kalmar take a Larabci, Laraba sukan ce qassal khabara, qassa fi'li madi, yaqussu shine mudari'i. Idan an ce qassal khabara, ma'ana idza tatabba'ahu, idan ya bibici abu, ya bi diddigin labari idan ya faɗa ma wani. Wa inna ma summiyatul hikayatu qissa, ita hikaya an sa mata suna qissa, li'anna alladhi yaqussu alhadisa yadhkuruhu shay'an fa shay'a, domin duk wanda ya zo zai baka kissar wani jarumi cikin jarumai, wani annabi cikin annabawa, wani manzo cikin manzanni, ko wani salihin bawa cikin salihai, in zai labarta maka labarin yana baka shine fai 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 fai, shay'an fa shay'an, shafi shafi. Ya faro maka yarintarsa, an gama da yarinta, samartakarsa, an gama da masaka, gwagwarmayarsa ta rayuwa, an gama da wannan, tsufansa, an gama da wannan, mutuwarsa. An gane ko? Shay'an fa shay'an. Wa qissatu Yusuf ahsanul qasasi, lallai kisar Annabi Yusuf tana cikin mafi kyawun kissoshi, lima fiha min al-hikami, don abin da ke cikin ta na hikimomi, wan nukati, da kuma fa'idoji masu tarin yawa. An nukat jam'i ne na nukta, idan an ce nukta fa'ida kenan. Wasiyarul muluk, da kuma labarin sarakuna waɗanda mulkin su ya bunƙasa, wal mamalik, da kuma labarin dauloli ko kuma a'a waɗansu bayi da aka mallaka, wal ulama, da labarin waɗansu zaratan malamai, wa makrun nisa, haka kisar ta ƙunshi makircin mata da kulle-kullensu, wasabru alal adha, ta nuna mana kuma yadda mutum zai haƙuri kan cutaswa, wa tajawuz anhu, ya yafe idan an cutar da shi din, ahsana tajawuz, yafewa kyakkyawa, wa ghairu zalika min al fawaid sharifa, banda wannan ma akwai fa'idoji masu girma. Qala Ata'u, Ata'u bin Abi Rabah, tabi'i ne cikin tabi'ai, ɗalibin Abdullah bin Abbas, ya ce la yasma'u surata Yusuf mahzunun illa staraha ilaiha, ba wani mutum da bakin ciki ya kanannade shi ta ko ina da zai saurari suratu Yusuf ya fahimci kissar da take ciki face sai ya samu hutu a ciki. Duk wanda damuwa ta dame shi, al'amura suka rikice masa, kuɗin kwangila sun makale masa, an raba mukami ba a bashi ba bayan da shi aka yi yaƙin neman zaɓe, yana son a bashi wani abu a bashi ba, sai ya sami kisar Annabi Yusuf, sai ya saurara, sai ya ji, ya karanta a fassarar Hausa ko fassarar Turanci, ko ya ji kaset din, sai ya ji ya huta. Duk abin da ya rasa na mukami sai ya ji ya dan samu hutun zuciya. Haka Qatada ya faɗa. Ahsan al-qasas bima awhayna ilayka hadha al-qur'ana wa in kunta min qablihi lamin al-ghafilin. To sai Allah ce:
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Iz qala Yusuf, ambata musu lokacin da Annabi Yusuf ya faɗa, li abihi, ga mahaifinsa. Mahaifin nan nasa shine Annabi Yaqub dan Annabi Ishaq, shi kuma Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim alaihi salam. Da haka ake kiran Annabi Yusuf alaihi salam al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim. Huwa karimun wa abuhu karimun Wa jadduhu karimun wa jaddu abihi karimun. Wato kaga silsilar annabawa kenan. Al-karim ibn al-karim ibn al-karim ibn al-karim, haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari. Tuna lokacin da Annabi Yusuf ya faɗa li abihi ga mahaifinsa, yace ya abati. Asalin kalmar ya abati ya abi ne, wannan ya'ul idafa sai aka mayar da ita ta, wato kamar yadda ta'ut ta'anisi take cikin kalma. Ina fata an fahimta. Saboda haka zaki cewa ya abati, dan haka aka yi mata wasalin ƙasa dan ta dace da abin da ya kamata ya ta samu a can wajen ya abi, ko da yake ya din a can gurin sakina ce, amma kuma qabla ha sukunun ke qabla ha kasrun. To a nan gurin sai aka ce ya abati. A Larabawa ma wani lokacin sukan ce ya abata ko ya abata, su sa alif a gabanta, duka dai ɗaya ne. Ya abati yace ya mahaifina, inni ra'aitu ahada ashara kaukaban, lalle ni naga ahada ashara kaukaban, taurari 11, wa shamsa wal qamara, kuma naga rana da wata, ra'aituhum, lalle na gansu, li sajidina, suna sujada gare ni. Mala yace jumi'a bil ya'i wan nun lil wasfi, sajidina a madadin a ce sajidat, domin da rana da wata da taurari 11 waɗannan laisu min al-uqala, ba sa cikin ma'abota hankali. To da ba za a ce sajiduna ba, tunda sajidun ko sajidin sifa ce ta ma'abota hankali. A ka'idar larabci da sai a ce ra'aituhunna li sajidatin, dan shine jam'i na ma'abota hankali. Ka'idar larabci duk abin da ba mai hankali ba, kamar ruwa, kamar dutse, kamar itace, kamar gida, kamar makaranta, duk abin da yake ba rai ne ma'abucin hankali ba irin na dan adam, in an tashi yin jam'in sa ana yin jam'i ne na almu'annas, ana masa jam'u ta'anis. An gane ko? To amma sai aka ce ra'aituhum, kaga aka ba su lamirin masu hankali, sannan li sajidina kuma aka sake ba su lamiri na masu hankali. Malai ce jumi'a bil ya'i wan nuni, an yi musu jam'i tare da ya da nun lil wasfi bi sujudi, dan asiffanta su da abin da mai hankali ke yi shine sujada. An gane ko? Domin as-sujud la yata'atta illa min al-uqala, da haka sai aka ba su siffa ta al-uqala, domin as-sujud la ta'atta illa min al-uqala bi sujud alladhi huwa min sifat al-uqala. Wato na gansu suna yi mun sujada, rana da wata tare da taurari 11. Wannan ya gansu ne a cikin mafarki. Mafarkin annabawa kuma gaskiya ne, duk abin da Allah ya nuna masa ɗin nan lalle zai zo ya bayyana nan gaba. Fassarar wannan mafarki za ta zo nan gaba can idan mun je kusa da ƙarshen kisar, da kansa zai ce ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul Hakim. Can zamu ga wannan fassarar wannan mafarki, amma anan dai gashi ya ga mafarki, gashi kuma ya zo yana labartawa mahaifinsa wannan mafarki. To me mahaifinsa ya ce bayan an labarta masa mafarki? Sai ce me?
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Sai mahaifin ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, la taqasus ru'yaka, kar ka kissanta wannan labarin mafarki naka ala ikhwatika, ga ƴan uwanka, fa yakidu laka kaida, sai su maka kaidi, mummunan kaidi, yahtalu fi halakika, za su yi duk yadda za su yi su halakar da kai, hasadan, don yin hasada, li ilmihim bi ta'wiliha, dan za su iya gane cewa wannan mafarkin alama ce ta kyakkyawan mafarki ne, in har fassararsa ta tabbata za ka samu ɗaukakuwa a kansu, su ko ba sa son haka. Min annahum alkawakib, kila su fahimci cewa su ne taurarin, wa shamsu wal qamar, wa shamsu kuma ummuk, rana ko mahaifiyarka kenan, wal qamar wata kuma abuk, mahaifinka kenan. Kar ka labarta musu wannan kisa dan kasu je su gano, in sun gano sai su yi maka kaidi, sai su hana ka sakat. Inna shaytana lil insani aduwwun mubin, lalle shaytan dangane da dan adam makiyi ne mabayyani, zahirul adawa, mai matuƙar bayyana kiyayya ne ga dan adam. Malamai suka ce ƙarƙashin wannan kenan ya halatta mutum ya ɓoye dukkan abin da ya san in ya faɗa za a yi masa hasada. Idan ka samu wani ci gaba a cikin rayuwa, ka samu wani matsayi, ka samu wani mukami, ba wanda ya kamata ka faɗawa sai wanda ka san cewa zai maka nasiha kuma zai taya ka farin ciki kuma.
Amma duk wanda kasancewa zai maka hasada, zai maka kyashi, sai ka ƙyale, kar ka faɗa masa. Suka ce ya halatta ka ɓoye, tun daga shi Annabi Yaqub ya hana ɗansa labartawa yan uwansa labarin abin da yake ɗauke da shi na farin ciki. Waɗansu malaman suka ce idan ya riga ya bayyana babu komai, dan kila ma an baka faɗa ba zai gani ta wata hanya, amma kafin ya bayyana an yi maka alƙawali, to kar ka faɗawa wani kyakkyawan alƙawalin da aka maka, dan kare zai gurɓata ma lamari. An ce za ka samu aiki iri kaza, za a naɗa ka mukami kaza, za a yi maka kaza, to kar ka labartawa kowa sai wanda ka san zai taya ka da addu'a ta gari kan ka samu wannan abin, kuma abin ya zama alheri gare ka. Amma wanda ka san in ka faɗa zai bi dare ya je ya lalata al'amura, to baya da amfani ka faɗa masa. Tun daga shi annabi ma an hana shi. Kar ka ce ai kai ka dogara ga Allah, don abin da za ta faru ta faru, lan yusibana illa ma kataballahu lana. Annabawa sun fi ka sanin wannan matsayin, amma tare da haka suke bin kafa kafa. Tare da haka annabi ke cewa mutane khuzu hizrakum fanfiru thubatin aw infiru jami'a. Lalle sai ka shiga taitayinka akan duk abin da kasancewa wani zai iya cutar da kai ko su wani za su iya cutar da kai. An gane ko? La taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lil insani aduwwun mubin. Sai Allah ce
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم.
Wa kadhalika yajtabika rabbuka, kamar haka ne Ubangijinka ya zaɓe ka, wa yu'allimuka, kuma zai sanar da kai, min ta'wil al ahadith, wani ɓangare na fassarar labarai. Al ahadith waɗansu suka ce jam'i ne na hadith, wato jam'i ne na hadith. To a nan malamai na fassara guda biyu dangane da ta'wil al ahadith. Waɗansu suka ce abin da ake nufi da Allah zai sanar da kai wani ɓangare na ta'awil al ahadith, ma'ana fassarar mafarki. Al ahadith din ana nufin ar-ru'ya, ar-ru'a, mafarke mafarke da mutane za su gani, zaka iya fassara su, Allah zai sanar da kai wannan. Waɗansu suka ce a'a, al ahadith da ake nufi jam'i ne na hadith. Abinda kuma ake nufi da hadith a nan shine dukkan wani littafi da aka saukar kafin Annabi Yusuf din alaihi salam, kamar littafin da aka saukarwa mahaifinsa Yaqub, littafin da aka saukarwa kakansa Ishaq, littafin da aka biya Annabi Ibrahim, suhufi Ibrahim. Wannan Allah zai sanar da kai sanin fassarar waɗannan al'amura ta yadda zaka rinka sanar da mutanen zamaninka. An gane ko? To kuma kowanne daga ciki akwai abin da ke gaskata shi. Idan mun ce yu'allimuka min ta'awil al-ahadith, wannan yana nuna fassarar mafarki. To mun ga inda ya fassara mafarki din, lokacin da mutum guda biyu suka zo cikin kurkuku suka same shi, ɗayan sa ya ce inni arani asru khamra, ɗayan sa ya ce inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu nabbi'na bi ta'wilihi, ya ko fassara musu wannan mafarki. La ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bi ta'wilihi qabla an ya'tiyakuma zalikuma mimma allamani rabbi. Haka lokacin da sarkin garin yayi mafarki, aka tura wani je ya same shi ce Yusufu ayyuha siddiqu aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijab wa zuwa ƙarshe ya ce tazra'una sab'a sinina da'aba fama hasattum fazaruhu fi sunbulihi illa qalilan mimma ta'kulun thumma yati min ba'da zalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan thumma yati min ba'da zalika amun fihi yughasu an-nas. Kaga duk wannan fasarar mafarki ce. Na ba mu ne a gurguje din na san ayar za ta zo mu fassara, amma dai al-ahadith waɗannan kenan su ne fassarar mafarki. Waɗanda kuma suka ce a'a, al-ahadith a nan ana nufin littattafai da aka saukar kan annabawan da suke kafin sa, su ma suka ce Allah ce walam ma balaga ashuddahu atainahu hukuman wa ilma. Kaga hukuman littafin sa kenan, ilman kuma sanin abin da littattafan da aka saukar kafin sa ya kunsa kenan. To ka iya cewa ayat tana ɗaukar ma'ana guda biyu. Lalle Annabi Yusuf alaihi salam Allah ya sanar da shi wani ɓangare na littattafan da suka gabata kafin shi, littafin da aka bai mahaifinsa ko kakansa da sauransu. Kuma Allah ya sanar da shi fassarar mafarki, tun da za mu gani a cikin wannan sura yadda yake fassara waɗansu mafarkai da aka zo aka faɗa masa. Wa kadhalika yajtabika rabbuka, kamar haka ne Ubangijinka ya zaɓe ka, wa yu'allimuka, zai sanar da kai, min ta'wil al ahadith, wani sashi na fassarar mafarke mafarki. Ta'birur ru'ya, wato shi fassara mafarki kenan, Wa hiya ma yura fi nawmi, shine abin da ake gani cikin barci. Wa summiyat ahadisu, an sawa mafarkai suna ahadisu, li'annaha ahadisul malak, domin labarai ne da mala'ika ke labarta wa dan adam, in kana sadika, in dai mafarkin ya zama na gaske. Wa ahadisu shaitan, ko kuma labarai ne da shaitan ke jefa wasu wasi a cikin zuciyar dan adam in mafarkin ba na gaske ba ne. Wan nafs, ko kuma labarai ne na zuciya, in kanar kaziba, in ta zanto mafarki ne na ƙarya. An gane ko? Ya tabbata cikin hadisin Bukhari daga Abu Qatada al-Ansari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ar-ru'ya as-salihah min Allah, kyakkyawan mafarki daga Allah ne. Duk inda ka ga mafarki wanda yake akwai farin ciki a ciki, akwai wani cin nasara tattare da kai, abin alheri ne gare ka a addinin ka da duniyarka, to ka tabbatar cewa wannan albushir ne daga Allah. Ina fata an fahimta. Wal hulum min ash-shaytan, amma mummunan mafarki wannan daga shaytan ne. Dukkan wanda ya mafarki ya ga ya sha da kyar, to shaytan ne kawai yake so ya firgita ka. Kar ka zo ka yi wani camfe-camfe, ka yi wani abun nan. Sai manzo Allah ya ce fa iza haluma ahadukum, idan ɗayan ku yayi mummunan mafarki, fal yata'awwaz minhu, ya nemi tsari daga abin nan da ya gani, wal yabsuq an shimalihi, yayi tofi, yayi isti'aza an shimalihi ga hagun ɗinsa. An gane ku? Yayi isti'aza, ya tofa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya tofa, ya a'udhu billahi, ya tofa har sau uku a hagun ɗinsa, fa innaha la tadurruhu, wannan mafarkin ba zai cutar da shi insha Allah. Kaga yadda sunnar manzo Allah take. In ka ga kyakkyawan mafarki sai ka sa rai cewa wannan albishir ne daga Allah, sawa'un kai ne ka gani ko wani ne ya gane ma kyakkyawan abu cikin mafarki. Mun karanta wannan lokacin da muke tafsirin suratul Yunus, in ba ku manta ba. Bushara ce da Allah ce lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Karkashin wannan mun kawo hadisin da suke nuna haka. Amma idan mutum ya ga mummunan mafarki, to wannan daga shedan ne. Wannan mummunan mafarki, ka sha da kyar ne, an maka doka ne, an cire ka ne daga wani mukami, a wata barazana ka gani, duk wannan daga shedan ne. A mafarki ne na saduwa da mace, wannan duk daga shedan ne. An gane ko? To sai mutum yayi isti'aza kenan, ya nemi tsari, ya tofa a hagun ɗinsa, wato ainihin har sau uku. Wannan hadisi Imam Bukhari ya nuna, ya kawo shi, ya rawaito shi cikin ingantaccen littafinsa. Akwai wani hadisin daban na Imam Ibn Majah, yana da kyau mu kawo shi a wannan wuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ar-ru'ya ala rijli ta'irin ma lam tu'abbar. Akwai kasan wanda da yayi mafarki sai je tambayi malami, na yi mafarki kaza, me kaza. Akwai wanda da ta yi mafarki hankalinta baya kwanta sai ta tambayi wani malami. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa shi dai mafarki kan kamar yana rataye ne da kafar tsuntsu, matuƙar ba a fassara shi ba. Ma'ana yadda ya dira akan ka zai iya tashi kuma ya dira ina akan wani. Mai yawa abin kai ne zai shafa, mai yawa bai kai zai shafa ba. In kai shiru sai ka ƙyale, ya ce ba matuƙar ba a fassara ba. Fa idza ubbirat, in ko kai da aka fassara maka, waqa'at, to sai ya faru. To dan Allah idan kai mummuna mafarki me ya kamata kai? Kar ka faɗa ko duk da ka faɗa waɗansu irin malaman nan masu kankan ba, kaga dama dai abin da zai faɗa maka gaibu ne, kuma ya zo maka mummunan fasara, ya ce sai ka yi sadaka da allura ko da man shanu ko da waina masa yar Bauchi ko da menene, duk ka wahalar da kanka. Allah ko da farar kaza ko mai wake wake, sai wannan abin da ya faɗa. Me yasa da annabi, ai za ku zo inda Annabi Yusuf ya abin nan da ya zo, ɗaya daga cikin su ya ce inni arani asru khamra, na gani ina tatsar inabin da ake yin giya da shi. Dama can kafin a ɗaure shi a kurkuku yana yi wa sarki giya ne. Ɗaya daga cikin su ya ce inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayr minhu, ya ce ni kuwa na ga na ɗauki gurasa a kaina, ga daro na gurasa ko kuma waina ko masa a kaina, tsuntsaye suna bi suna ci. Annabi Yusuf alaihi salam ya faɗa musu, ya ce amma ahadukum fa yasu khamra, kai da kace kayan mafarkin kana tatsar inabi, wannan zaka fita da kurkuku ka je ka ci gaba da shayar da sarkinka abin da kake shayar da shi. Wa amma al-akharu fa yuslabu, amma ɗayan da ya ce ya ga ya ɗauki gurasa aka tsuntsaye suna bi suna ci, to wannan za a tsire shi ne, fa ta'kulu at-tayru minhu, kuma ya kasance wato ainihin tsuntsaye sun rinka cin abin da ɗin kansa, suna tsatsagar naman kansa ko idansa ko hancinsa, suna kwakwale idansa. To kaga daga lokacin kaga an riga an fassara musu kenan. Yazo zai janye daga baya ya ce ina qadira amdul ladhi fi tasmi, an riga an gama, rufa ya kalam wa jafati suhuf, ba wani kwane-kwane da zaka yi. Ba wanda ake ba da kissa ba aka ce wai yayan farki ya faɗo daga kan doki, aka ce me zai yi? Kan rakumi ne kissar dai, wata ta ce rakumi, wata ta ce da kan doki. Yayan farki ya faɗo daga kan rakumi ko da kan doki, a ce mutuwa zai yi.
Yace sai na makalkale, wato bai karso kasa ba kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ar-ru'ya ala rijli ta'irin ma lam tu'abbar. Wato mafarki yana nan kamar a rataye yake da kafar tsuntsu matuƙar ba a fassara ba, malam tu'bar, matuƙar ba a fassara ba. Fa idza ubbirat ko fa idza ubirat, idan aka riga aka fassara waqatu sai abin ya faru. Kala, sannan manzon Allah ce war ru'ya juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Yace kyakkyawan mafarki ɗaya ne daga cikin kashi 46 na annabta. Kala, ya sake cewa wa ahsabahu qala, ina tsammanin manzon Allah ya ce la yaqussuha illa ala wadin aw dhi ra'ayin. Idan mutum yi kyakkyawan mafarki ba kowane mutum kake baiwa ba, sai wanda ka san masoyinka ne zaka labartawa, ko wanda ka san ma'abucin ra'ayi ne, ba wanda yake kawai bid'a ta cika masa ƙwaƙwalwa ba, ya yi nesa da ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah, ka faɗa masa mafarki sai maka mummunan fassara. To kuma idan an fassara sai ta faru. Duk wannan ya zama adab kenan na yanda a dunkula a nan gurin sai mu fahimci cewa mafarki kashi nawa ne? Kashi biyu ne, ko dai kyakkyawa ko mummuna. Idan mutum ya kyakkyawan mafarki, wannan daga Allah ne, bushara ce. Kare faɗawa kowa sai wanda yake ƙauna, kare faɗawa wanda zai masa hasada, sannan kare faɗawa kowa sai mutumin da ya san yana da wani ɓangare na ilimin sunnar Manzon Allah, wanda ba zai zo ya maka shu'umci ba, ya yi maka wani camfi ka zo ka abin nan da sauransu. Amma mummunan mafarki kuma nan daga shedan ne. Idan mutum ya farka sai ya isti'aza, ko cikin barci ka farka ka ji ka farka a firgice sai ka yi isti'aza, ka tofa a hagun ɗinka har sau uku. Manzo Allah ce insha Allah wannan ba zai cutar da kai komai ba. Kar ka je ka ba wani labari kuma ya je maka mummunan fasara. Sannan kuma a wani hadisin daban manzon Allah ya nuna su mafarkai ɗin iri uku ne, ko dai abin da yake daga mala'ika ne Allah ya so ya maka bushara, shine kyakkyawan mafarki din, ko ya zanto daga shaidan ne, shine mummunan mafarki din, ko ya zanto hadisun nafs. Menene hadisun nafs? Abin da zuciyarka take labarta maka. Wani lokacin tunanin da ka kwanta da shi na za ka yi wani abu, ko kana tsoron wani abu, ko tunanin wani abu, sai ya zarce sai ya fito maka a cikin mafarki. Kaga wannan mujarradu hadisun nafs, ba daga wahayi yake na Ubangiji ba. Ina fata an fahimta. Ashe kenan wannan zai nuna maka ka gane hikimar, sai manzon Allah ya koya maka abin da zaka kulle daranka da shi, hatta la tuhaddithuka nafsuka bima yasu'u ilaik, har ya zanto zuciyarka ba za ta labarta maka abin da zai munana maka ba. In ka zo kwanciyar barci, kai addu'o'in kwanciyar barci, ka kwanta da ayatul kursi, ka kwanta da amana rasul, ka kwanta da qul a'udhu da qul huwallahu kafa uku uku. Kaga ai wannan insha Allah ba wani hadisun nafs, insha Allah shaydan din ma ba zai shafe ka ba. Za ka yi ta yin kyakkyawan mafarki ne na bushara. Amma duk wanda ya zo kwanta ba da waɗannan ayoyin ba, ba da alwala ba, kuma ya kwanta da rubda ciki, manzon Allah ce raja'atul maghdubi alaihim kenan, kwanciyar waɗanda aka yi fushi da su kenan, yahudu ba. Ba kwanta tsagen jikinka na da ba wani adab na barci da ka sani, kai ha kawai kake. To kaga wannan dole kai ta samun wasuwasi cikin barcinka, lokacin ka tashi ka kana ihu cikin dare. Allah ya tsare mu. Wa kazalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith. Sai Allah ya ce wa yutimmu ni'matahu alayk, kuma Allah zai cika maka ni'imar sa gare ka. Wato annabi Yaqub ke faɗa wa ɗansa Annabi Yusuf alaihi salam wannan ni'ima bin nubuwa ta hanyar annabta. Wa ala ali Yaqub, Allah zai cika ni'imar sa a zurriyar gidan Yaqub. Waye dai Yaqub din? Ba shi din ba kenan. Waye kuma ali Yaqub? Ba dan Annabi Yusuf na ciki ba? Wato kamar yana son labarin kar ya yanke, tunda labari ne mai daɗi, sai yake nau'anta zance. Allah zai cika maka ni'ima kuma zai cika wa zuriyar gidan Yaqubu ni'ima. Duk dai magana ɗaya ce, an gane ko? Kama atammaha ala abawaika, kamar yadda Allah ya cika ita wannan ni'ima ta annabta ga mahaifanka biyu min qablu, tunda su ne wa Ibrahim wa Ishaq, Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq. Inna rabbaka alimun Hakim, lalle Ubangijinka alimun masani ne bi khalqihi dangane da bayinsa, hakimun sannan mai hikima ne fi sun'ihi bihim dangane da abin da yake san'anta musu. Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalata, Ubangiji ne yafi sanin inda ya cancanta ya sanya manzancinsa da annabcinsa. Wa huwa muqaddasun 'anil abathi, Ubangiji ta'ala a tsarkake yake, ya tsarkaka ga barin wargi ko abin da bai dace ba. Fala yada'u nubuwata illa fi nafsin qudusiyya, Baya sanya annabta sai a zati ko a gangan jiki wanda yake mai tsarki, irin gangan jikin Annabi Yusuf alaihi salam da sauran annabawa. An gane ko? A nan guda akwai wani abu da ya kamata mu fahimta. Annabi Yaqub ya ce Allah zai cika ni'imar sa gare ka kamar yadda ya cika ala ali Yaqub, wato kamar yadda kuma ya ali Yaqub, kamar kuma yadda ya cika ta ala abawaika, akan mahaifanka biyu. Abawaika kaga tasniya ne na kalmar abun. Su wane ne mahaifansa biyu? Sai ce Ibrahima wa Ishaq. Tare cewa waɗannan duka kakanninsa ne, ba uba a ce. Wato wannan sai nuna mana a musulunci uba ana ce masa abu, kaka ma ana ce masa me? Abu. An gane ko? Amma kanin uba ko wan uba yana da sunansa, shine al'ammu kenan. An gane ko? Kanin mahaifi ko wan mahaifi kenan, sai a ce ammu idan namiji ne, in mace ce amma. An gane ko? Me yasa na kawo wannan? Wannan ya tunatar da ni ne jiyan nan muna cikin tafsiri, sai wani dan uwa ke tambaya ta, ina nufin a Bauchi ba a nan ba, sai wani dan uwa ke tambaya ta cewa a waɗansu na cewa Azar ba shine mahaifin Annabi Ibrahim ba. Gashi ko Allah ya ce wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara, wai sai su ce wai ba abihi ba, ba mahaifinsa ba ne, wai kanin mahaifinsa ne ko wan mahaifinsa. To kaga lafazin abu kuwa a larabce yadda yake zuwa cikin Qur'ani, ko dai uba ko kuma kaka, amma in dai ammu ne yana da ma'anarsa, in dai kanin uba ne ko abin nan wan uba yana da sunansa, shine ammu. Kuma gashi Allah ya hada su cikin aya ɗaya a cikin suratul Nur. Ubangiji ta'ala yake cewa wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum aw buyuti abaikum aw buyuti ummahatikum aw buyuti ikhwanikum aw buyuti akhawatikum aw buyuti a'mamikum aw buyuti ammatikum aw buyuti akhawalikum aw buyuti khalatikum aw ma malaktum mafatihahu aw sadiqikum laysa alaykum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillah mubarakatan tayyiba kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum ta'qilun. Mahallu shahid ya ce wala ala anfusikum an takulu min buyutikum aw buyuti abaikum. Aba jam'i na name na abun. Sai kuma can ya ce a amamikum, a amam jam'i na name na amun. Inda a ce kanin uba ko wan uba duk ina cikin ma'anar uba, da aka ce aw buyuti abaikum, da ba sai an sake mai ta a amam ba, dan ya zama maimai ba tare da buƙata ba. Amma tun da aka ware su ya zama wancan daban wannan daban. Ashe kenan inda a ce annabi, inda a ce Azar ba shine mahaifin Annabi Ibrahim ba, wan mahaifinsa ne ko kanin mahaifinsa ne, da sai Allah ya ce wa iz qala Ibrahimu li ammihi Azara, da ba za a ce wa iz qala Ibrahimu li abihi. An gane ko? Da sai a ce li ammihi Azara. To kaga wannan wani kankan ba ce ta waɗansu mutane, wai sai su ga idan an ce Annabi Ibrahim mahaifinsa ya zanto ba musulmi ba, wannan ya kawo cikas ga shi matsayinsa. Wannan kasancewar mahaifinka ba musulmi ba baya kawo cikas kai gare ka. Kasancewar wanka kaninka ba musulmi ba ya kawo cikas gare ka. In kun ce wannan, ya za ku yi shi ma da Annabi Nuhu? Shi ma sai su ce ba ɗansa ba ne ba kenan. Ai ya kira ɗansa, ya bunayyar kan ma'ana wala takum ma'al kafirin, zo hau jirgi tare da ni, kar ka zanto cikin kafirai. Wannan ya nuna duk wanda yake kafiri bai hau jirgin ba. Dan ku sai yake hawa, ya ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma, shi kuma ya ce la asmu min amrillahi illa man rahim. Kafin ka ce ko ba wahala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin. Da ƙarshe na cewa innabni min ahli, ɗana yana cikin ahli na. Allah ya ce innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih. Yayi mummunan aiki, dan haka maganar cewa ɗanka ne ta tashi daga aiki ba zai amfane shi ba. To wannan kuma sai ya kawo Annabi Nuhu cikas kasancewarsa annabi dan ɗansa ya zama kafiri. Kuma ga Annabi Nuhu matarsa ta zama ba mutum ne kirki ba, ga Annabi Lutu matarsa ta zama ba mutum ne kirki ba. Duk Allah ya buga mana bayani, sai wannan ya cutar da su annabawan. Daraba Allahu masalan lil ladzina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin. Da matar Annabi Nuhu da ta Annabi Lut kana ta ta abdaini min ibadina salihaini, amma fa khanatahuma falam yughni anhuma min Allah shay'a. Za a ce da su ranar tashin kiyama udkhulan nara ma'a dakhilin wa qila udkhulan nara udkhula. Matar Annabi Lut kenan da ta Annabi Nuhu alaihi salam, za a ce ku shiga wuta ma'a dakhilin. Wannan ya cutar da annabawa? Kuma da Fir'auna ya zanto ƙwallo, ya zanto mara kirki, matarsa ta zanto ta gari, wannan ya cutar da matarsa? Bai cutar da ita ba. Ita da kansa ke cewa rabbi ibni li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi adh-dhalimin.
Shi ya zama halakacce, gashi ita kuma Allah ya shirye da ita. Wala tazru wazratun wazra ukhra, ita ce ka'idar. Da haka wani annabi cikin annabawa dan mahaifinsa ya zanto ba mutumin kirki ba, ko kanin mahaifinsa, ko wan mahaifinsa, ko ɗansa, ko matarsa, wannan baya shafan annabin karan kansa, baya kawo cikas ga annabi. Dan kowa za a yi masa hisabi ne gwargwadon aikinsa. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Kowa abin da ya ɗauka shi zai je jawo wa kansa. An gane ku? To don haka kaga kenan ba a kiran mutum abu sai in ya zanto uba. Wani lokacin kuma har kaka ana kiransa abu, duk da cewa kaka din ma yana da sunansa a larabci aljad, amma ana kiransa abu. Wannan saboda alqur'ani ya nuna kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahima. Ha kuma lokacin da annabi Yaqub ya tar ƴaƴansa ya musu abun nan, ya ce mata buzuna min ba'di qalu na abudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq. Sai suka lissafa waɗannan guda biyu a matsayin iyaye ga Yaqub, tare da cewa babansa din shine Ishaq, amma Isma'il kuma da Annabi Ibrahim ba su ne suka haifi shi annabi, amma suka ce ala abin nan nabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima har zuwa ƙarshe. Ina fatan kun fahimta. To don haka dai wato ainihin kasancewar wani annabi mahaifinsa ya zanto ba mutumin kirki ba ko ba musulmi ba, wannan baya kawo cikas ga shi wannan annabi, baya rage masa matsayi a wajen Allah, saboda ka'idar wala taziru wazratun wazra ukhra. To mala ya ce fa in qulta hadhihi al-bisharat allati zakaraha Yaqub in kana qati'an bi sihhatiha innaha satakunu fi Yusuf falima hazina alayhi. Yace mai yiwa wani mai tambaya zai iya cewa irin wannan dangin bushara da annabi Yaqub yake faɗa wa ɗansa Annabi Yusuf alaihi salam, in har a take yanke ya faɗa saboda hasken wahayi ya san wannan abin zai zo ya faru, lallai ya ji tabi karbuka wa yu'allimuka min tawil al-ahadith wa yutimmu ni'matahu alayk, ya san Allah zai cika masa ni'ima. To dan me ne yin bakin cikin abin da zai shafi Annabi Yusuf din? Ashe yana da garanti da ya ƙarshe dai wal aqibatu lil muttaqin. Mai yiwa kana da dama kai wannan tambayar in ji malam. Yace idan mutum ya faɗa haka, me yasa mai da me za a bashi ansa kenan? Washtabaha alaihi al'amru, me yasa al'amari ya rikitar da shi? Wa khafa min ikhwatihi an yuhlikuhu, yaji tsoron kada yan uwansa su halakar da shi. Wa qala akhafu an yakulahu dhib, har zai zo ce ina jin tsoron kar kura ta cinye shi, wa antum anhu ghafilun, a lokacin da ku ba ku sani ba. Qala ibn al-khatib, ibn al-khatib ya ce wa jawabu, al-jawab wato ansa a nan gurin, innahu la yab'udu an yakuna qawluhu wa kadhalika yajtabika rabbuka mashrutan bi alla yakiduhu li'anna dhikra dhalika qad taqaddama, wa aidan fayab'udu an yuqal innahu alayhi salam kana qati'an bi anna Yusuf sayasilu ila hadhihi al-manasib, illa annahu la yamtani an yaqa fi al-madayiq ash-shadida thumma yatakhallasu minha wa yasilu ila tilka al-manasib, wa kana khawfuhu bi hadha as-sabab, wa yakuna qawluhu akhafu an ya'kulahu adh-dhib az-zajru fi haqqihi, ay bima yumkin lahum an yantabihu ilayhi wa ya'tanu bihi min ghairi ta'rid bima yusiru al-hasada fi nufusihim, wallahu a'lam. Jawabi guda biyu ne malaman suka bayar. Jawabi na farko suka ce eh, zai iya yiwa annabi Yaqub alaihi salam yana sanar da cewa aƙiba din na iya tabbata ta ƙarshe ga ɗansa, amma fa da sharaɗin in ba su cutar da shi ba, da sharaɗin in ba su ci nasarar halakar da shi ba, to wannan za ta faru. To shi yasa sai ke faɗin abin da zai kuɓuta daga cutarwar tasu ko halakarwar su don ya kai ga wannan abin. Wato kamar cin nasarar zai zama kaza, za a cika masa ni'imar Ubangiji irin wanda aka yi a gidan mahaifinsa da kakansa da waye, wannan yana ɗaure ne da sharaɗin in ba su halakar da shi ba, in ba su ci nasarar kashe shi ba, sannan wannan za ta faru. Da haka sai yake faɗa masa wannan don ya yi ƙoƙarin kiyaye kansa daga farmakinsu ko kuma kisan da za su yi masa don ya kai ga wannan. Wannan ansa ta farko kenan. Ko kuma ya kasance a'a, yana da tabbas din zai samu wannan abin da aka yi masa alkawali na za a cika masa ni'ima ta fuskar annabta da matsayi kaza da kaza, to amma fa tattare da wannan abin akwai wahalhalu. To kuma duk da haka ai uba baya son ɗansa ya samu wahala koya. To sai yake faɗa masa dan yadda yake ya ɗauki matakan da zai rage wa kansa wahalhalun, duk da ya san wahalhalun ba za su hana shi cin nasara ɗin ba, amma dai ya zai ya rarrage su, ya ɗan sassabe su har ya kai ga cin nasara ɗin kuma da ƙarshe. Shine da ansa da malamai suke bayarwa. To sai aya ta gaba sai Allah ce
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Allah ce laqad kana fi Yusuf, hakika ya kasance cikin kisar Annabi Yusuf wa ikhwatihi da yan uwansa ayatun, waɗansu ayoyi, alamomi da ya kamata mai hankali ya ɗauki izina, ibarun dalatun ala sidqika, wato waɗansu irin izina da ke nuna gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bin nubuwa, dangane da annabci da ya zo da shi, lissa'ilina, ga dukkan wani mai son yayi tambaya, an khabarihim, dangane da kissar shi Annabi Yusuf da yan uwansa. Iz qalu, tuna lokacin da suka ce, wato wani sashi na yan uwan Annabi Yusuf suka faɗa wa junansu cewa la Yusuf wa akhuhu, lalle Annabi Yusuf da ɗan uwansa, ahabbu ila abina minna, su ne ababan ƙaunatuwa a wurin ubangijin, a wurin mahaifinmu sama da mu. Wa nahnu usba, gashi mu ko mu ne zarata majiya ƙarfi. Akan ce usba ga dukkan adadin da ya kai 10 zuwa abin da ya sama na zarata majiya ƙarfi, to su ne ake kira usba. Wa nahnu usba, gashi mu ko mun zanto zarata majiya ƙarfi, amma duk da haka mahaifinmu na san Annabi Yusuf, gashi yana yaro ƙarami da kaninsa shi ma yaro ƙarami, waɗanda waɗannan guda biyun in an kwatanta da mutum 10, suwa suka fi ƙarfi? 10. Kaga su suna kallon dangin amfani na duniya da kowa zai wa mahaifi. In dai haka ne, da ya kamata mahaifinsa ya fifita son waɗannan goman bisa wannan biyun, amma tare da haka gashi ya fifita son waɗancan guda biyu akan me? Akan waɗancan 10. La Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Sai suka ce inna abana lafi dalalin mubin, lalle mahaifinmu lafi dalalin, yana cikin rashin sani, mubinin, rashin sanin wanda yake mabayyani, ma'ana rashin sanin hakikanin al'amari. Su suna ganin bai gane ba ne ba, inda zai yi tsayi zai gane mutum 10 karti majiya ƙarfi lalle za su fi mutum biyu yara 'yan ƙanana amfani. To kaga lafazin dalal a nan gurin ba dalal ba ne ba na bata ko kaucewa gaskiya, domin inda suna nufin mahaifinsu Annabi Yaqub ya bace, batacce ne, ya kaucewa gaskiya, da wannan magana sai ta kai su kafirci. Ina fata kun fahimta. To amma me suke nufi da dalal? Rashin gane al'amari. Dan a cikin larabcin Alqur'ani ana kawo dalal da ma'ana dalalun fi ilmi, wato dalalun an ilmi haqiqatul amr, mutum ya kasance ba fahimci hakikanin al'amari ba. Sannan akan kawo dalal da ma'anar al-ghaibuba, giyabu shay'i, wato boyuwar abu da rashin fitowar sa fili. Kamar yadda kuma akan kawo ad-dalal da nuna da ma'anan dalalun fid din, wato bata a cikin addini. Ina fata an fahimta. Wato dalal na rashin sanin al'amari shine kamar nan da suka ce inna abana lafi dalalin mubin, mahaifinmu bai san hakikanin al'amari ba, yana cikin rashin sani. Dalal a nan suna nufin rashin sani, rashin sanin ko mubinin mabayyani. Kamar yadda kuma can za su faɗa a gaba suka ce tallahi innaka lafi dalalikal qadim, wallahi baba har yanzu kana nan dai cikin rashin sanin nan naka na da, har yanzu ba gane al'amarin bai yadda. Ba sa nufin cewa wai ya kauce ta farkin shirya, da inda sun nufa haka ai kaga sun munin ladabi gare shi kenan. An gane ko? To irin wannan dalal din kuma shine ake nufi cikin faɗin Allah ta'ala wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka ailan fa aghna. Ma'ana Ubangiji ta'ala ya same ka dallan mara sani, fahada sai ya sanar da kai. Don manzon Allah da ba shi da sani, sai ubangijinsa ya sanar da shi. Ya sanar da shi ta hanyar me? Ta hanyar wahayi, dan ba da sani aka haife shi ba. Bayan ya girma har ya zama ɗan shekara 40 aka fara sanar da shi wahayi. Wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. An gane ko? Shi yasa dukkan kisoshin da suka wuce baya gaibu ne. Wannan gaibu din kafin a saukar da alqur'ani ga manzon Allah da bai sani ba. Gashi a nan mun karanta a ayar farko farko, nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadha alqur'ana wa in kunta min qablihi lamin alghafilin. Lalle da ka zanto cikin waɗanda suka gafala dangane da kisar Annabi Yusuf, baka santa ba kafin saukar da alqur'ani. Wannan yana da bai sani ba sai aka yi mai aka sanar da shi. Haka da aka kawo kissar zurriyar gidan Imrana, iz qalat imra'atu Imran rabbi inni nazartu laka, mahaifiyar wato Nana Maryamu kenan, ko ba haka ba? Da kuma ita kanta Nana Maryamu din da labarin haihuwar ɗanta da kaza da kaza, da Allah ya kawo kissar cikin Ali Imran sai Allah ce zalika min amba'il ghaibi nuhihi ilaik, wannan wani abu ne na labaran gaibu da muke maka wahayin su. Wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamuhum ayyuhum yakfulu Maryam, Baka tare da su lokacin da suke jefa alƙalin su wajen ƙuri'an wane ne zai karɓi renan na Maryama. Wa ma kunta ladaihim iz yaktasimun, baka kasance tare da su ba lokacin da suke husuma, baka nan. Amma daga baya sai muka saukar maka da wahayi muka sanar da kai. Haka lokacin da aka kawo kissar wato ainihin Annabi Nuhu alaihi salam da abin da ke cikinta, sai Allah ya ce da shi tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaika, wannan wani labaru ne na gaibu muke maka wahayin su. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha, kai da mutanenka da duk ku san wannan kissar ba, min qabli hadha, kafin saukar da wannan littafi akan ka. Da haka fasbir innal aqibata lil muttaqin. Haka nan cikin kisar Annabi Yusuf din a can ƙarshe Allah zai ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk wa ma kunta ladaihim iz ajma'u amrahum wa hum yamkuruna. Ina fata an fahimta. Haka kisar Annabi Musa, wa ma kunta bi janibil gharbi iz qadayna ila Musa al-amr wa ma kunta min ash-shahidin walakinna ansha'na qurunan fatatawala alaihim al-umr wa ma kunta sawiyan fi ahli Madyana. Mutanen Madyana ma baka tare da su. Tatlu alaihim ayatina walakinna kunna mursalin wa ma kunta bi janibi turi, baka dab da dutsen nan na Turu Sinin da Allah ya magana da Annabi Musa alaihi salam, izna daina, lokacin da muka kira Annabi Musa alaihi salam, walakin rahmatan min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yatadhakkarun. Dukkan waɗannan su ne zaka fassara wa wajadaka dalan fahada da su. Ina fata an fahimta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai san kisar Annabi Yusuf ba, da bai san kisar Annabi Musa ba, da bai san kisar Annabi Yaqub ba, da bai san kisar Annabi Sulaiman ba, Annabi Dawud, Annabi Shu'aib, Annabi waye, dukkan waɗannan al'amura ne da gaibu. Daga ba sai Allah ya sanar da shi ta fuskar gaibu. Ma'ana wa wajadaka dallan, Ubangiji ya same ka baka da sani, fahada, sai ya sanar da kai. Amma ba za ka ce batacce ba, domin idan batacce ma'ana wanda ya kau daga tafarkin shari'a ke. Ina fata an fahimta. Amma idan ka ce ya same ka baka sani ba sai ya sanar da kai, dan Allah nan gurin me ka ragewa manzon Allah da matsayi a ciki? Ai matsayi ma ka bashi, domin wannan abin da aka sanar da shi, banda shi kuma wa aka sanar? An keɓance shi da sanin wani abu wanda duk wanda ya san wannan abin sai da manzon Allah ya faɗa sannan aka sani ta hanyarsa. Kaga ya samu ɗaukaka akan kowa kenan, ya zama hantsi ka gidan kowa. Annabawan da suka gabace shi su sai dai su ga baganan bushara da aka yi ta zuwansa a cikin ɓangaren waɗansu littattafansu, amma shi kuwa ba wai maganar zuwansu ba, maganar me suka ce wa mutanensu, me mutanensu suka ce masa, duk an sanar da shi. Shi ya fi su sanin kansu, dan Allah ya sanar da shi komai da ya shafe su. Ina fata an fahimta. Kaga wannan ya zama babban matsayi kenan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa game da manzon Allah ko annabawa gaba ɗaya, abin da ake so mutum ya tsaya manhaji na tsaka-tsakiya, kar mutum ya yi guluwi, wuce gona da iri, ya mayar da annabi kamar wani ƙaramin Allah, ya allantar da manzon Allah kenan. To kuma Allah ce la tattakhuzu ilahayn ithnain inna ma huwa ilahun wahid. Kar ko mutum yayi jafa'i ga annabi ya mayar da shi daidai da daidai wa daga sauran mutane. To wannan yayi jafa'i ga annabawa da rashin ladabi da rashin kirki da rashin mutunci. Ina fata an fahimta. Kai daidai da sauran annabawa ma ka ce daidai manzon Allah yake da su, ka rage matsayin manzon Allah. Amma sai dai ka yadda ya fi dukkanin annabawa, ya fi dukkanin halittun Allah matsayi, amma fa shi ba Allah ba ne. Yana sama da kowa cikin halittun Allah, amma kuma shi ba Allah ba ne. To wannan shine matsayi na tsaka-tsakiya. Amma idan ka daidaita shi da sauran mutane, baka mutunta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Idan ka daga shi daga matsayin bawa ka kai shi matsayi na ilahantaka, to kuma wannan ka munan ladabi ga Ubangijinka. Inda manzon Allah na da rai shine farkon wanda zai maka inkarin wannan. Shi yasa wani ya zo ce ya sayyidana wa ibn sayyidina wa khairana wa ibn khairina, ya ce ya shugaban mu dan shugaban mu, ya mafi alherin mu dan mafi alherin mu. Sai manzo Allah yake cewa qulu bi ba'd qawlikum, ku faɗi wani ɓangare na zancen ba sai kun faɗe shi duka ba. La yastahwiyannakum shaytan, kai shaytan ya kautar da ku daga tafarkin shari'a. Innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ni bawa nake, ku ce bawan Allah manzon Allah. Kun tarka ta. Kuma ya ce la tuturuni kama atratin nasara ibn Maryam, kar ku wuce gona da iri wajen yabona, kar ku yabe ni, domin al-itra shine mujawazatul haddi fil madahi, ƙetare iyaka wajen yabo. Kar ku wuce iyaka wajen yabona kamar yadda nasara suka wuce gona da iri, suka wuce iyaka wajen yabon Annabi Isa. Inna ma ana abdun, bawa nake, fa qulu abdu.
Ya allantar da manzon Allah kenan. To kuma Allah ce la tattakhuzu ilahayn ithnain inna ma huwa ilahun wahid. Kar ko mutum yayi jafa'i ga annabi ya mayar da shi daidai da daidai wa daidai daga sauran mutane. To wannan yayi jafa'i ga annabawa da rashin ladabi da rashin kirki da rashin mutunci. Ina fata an fahimta. Kai daidai da sauran annabawa ma ka ce daidai manzon Allah yake da su, ka rage matsayin manzon Allah. Amma sai dai ka yadda ya fi dukkanin annabawa, ya fi dukkanin halittun Allah matsayi, amma fa shi ba Allah ba ne. Yana sama da kowa cikin halittun Allah, amma kuma shi ba Allah ba ne. To wannan shine matsayi na tsaka-tsakiya. Amma idan ka daidaita shi da sauran mutane, baka mutunta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Idan ka daga shi daga matsayin bawa ka kai shi matsayi na ilahantaka, to kuma wannan ka munan ladabi ga Ubangijinka. Inda manzon Allah na da rai shine farkon wanda zai maka inkarin wannan. Shi yasa wani ya zo ce ya sayyidana wa ibn sayyidina wa khairana wa ibn khairina, ya ce ya shugaban mu dan shugaban mu, ya mafi alherin mu dan mafi alherin mu. Sai manzo Allah ke cewa qulu bi ba'd qawlikum, ku faɗi wani ɓangare na zancen ba sai kun faɗe shi duka ba. La yastahuyannakum shaytan, kai shaytan ya kautar da ku daga tafarkin shari'a. Innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ni bawa nake, ku ce bawan Allah manzon Allah. Kan targa ta kare. Kuma ya ce la tuturuni kama atratin nasara ibn Maryam, kar ku wuce gona da iri wajen yabona, kar ku yabe ni, domin al-itra shine mujawazatul haddi fil madahi, ƙetare iyaka wajen yabo. Kar ku wuce iyaka wajen yabona kamar yadda nasara suka wuce gona da iri, suka wuce iyaka wajen yabon Annabi Isa. Inna ma ana abdun, bawa nake, fa qulu Abdullahi wa rasuluhu. Ina fata an fahimta. Ashe matsayar da ya kamata musulmi ya ɗauka dangane da annabawa matsaya ce ta tsaka tsakiya. Annabawa da salihan bayi lalle suna da fifiko akan sauran mutanen zamaninsu, suna da fifiko akan sauran gama garin mutane. To amma fa wannan bai mayar da su sun zanto waɗansu ƙananan alloli da za a faɗi in an je faɗuwa a kiraye sunansu, ko da za a rantse da sunansu ba, ko da zai sa a roƙe su sawa'un suna raye ko suna matattu, ko da zai sa a yi tawassuli da sunansu, ko da zai sa a je kabarinsu neman albarka. Duk wanda yayi wannan ya je kabarin neman wani neman albarka, ɗayan biyu ne: ko dai ya nemi albarkan auren Allah amma a bashi dan saboda mai kabarin, kaga yayi tawassuli, yayi bid'a, tawassuli irin na bid'a ba na sunna yayi ba. Ko kuma ya roƙi mai kabarin, to yayi shirka irin shirkar da su Abu Jahil da su Abu Lahab suka yi. Domin Allah ce wa man adallu mimman yad'u min dunillah, ba mafi bata a ban kasa sama da wanda yake kiran wani wanda ba Allah ba, man la yastajibu lahu, wanda ba an sa masa ba, ila yawmil qiyama, har ya zuwa ranar tashin kiyama. Wa hum an du'aihim ghafilun, wa hum su waɗanda ake kira din, an du'aihim dangane da kiran mai kira din, ghafilun sun gafala, ba su san ma ka kiraye su ba. Lokacin da ka je kabarin walewa ne kake roƙonsa, kake kiran sunansa, wallahi tallahi bai san ma ka je ba, ba ma zai ji kiranka ba. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in ma kun yi kira ba za su ji kiran ku ba, da nassin Alqur'ani cikin suratu Fatir. Walau sami'u mastajabu lakum, in ma sun ji ba za su iya ansawa ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranan tashin kiyama za su bijire muku, za su yi muku bara'a. Wala yunabbi'uka mislu khabir, ba mai baka labari sama da khabiru, shine Allah. Khabir, masanin kowa, masanin komai. Ga ayoyi kamar yadda suke kamar rana lokacin azhar. Shi yasa ba wanda zai fahimci tauhidi sai ya koma Qur'ani. Qur'ani kuma ka samu fasara gyararriyar fasara cikin Ibn Kasir, tafsirin Qur'an al-Kazim kenan, ko cikin tafsirin Bagawi, ko cikin tafsirin Jami'ul Bayan na Ibn Jarir Tabari, ko ka koma Bukhari kitabut tafsir, ko ka koma Muslim kitabut tafsir, ko kitabut tafsir na Nasa'i, ko dukkan wani littafi na sunna wanda aka baje kolin tafsiri sahihi, tafsiri salafi sunni, tataccen tafsiri na sunna. To shine sai ka fahimci addini, kuma sai ka ji ka zama yanci, ka zama ɗa, baka zama bawan kowa ba. Amma wallahi matuƙar baka fahimci Qur'ani ba, zaka zama bawan mutane baka sani. Kana jin tsoron wane, bai cancanci ka ji tsoron sa ba. Kana jin tsoron wane, bai cancanci ka ji tsoron sa ba. Kana mafarki kar wane maka kaza, kana jin tsoron kar ka fusata shi. Baka jin tsoron ka fusata Ubangijinka, sai jin tsoron ka fusata wani mutum. Kuma ba abin da zai maka. In zai maka wani abu, ka tabbatar tsumma da ke juji zai iya maka. Wallahi ba abin da zai iya maka. Kawai kai ne aka firgita ka, aka tsorata ka, babu gaira babu dalili. Allahumma.
Dan haka kun ga kenan da ya ce da suka ce inna abana lafi dalalin mubin, suna nufin me dalal a nan gurin? Rashin sani, amma ba suna nufin bata ba. Dalal da ma'anan bacewar abu a neme shi a rasa shine kamar faɗin kafirai wa qalu a iza dalalna fil ardi a inna lafi khalqin jadid. Yanzu idan mun zagonye cikin kasa, dalalna mun bace, naman jikinmu da tsoka da kashi sun saje da kasa, a inna lafi khalqin jadid, yanzu a iya tashi mu karo na biyu? Ha kafirai suka ce. Bal hum bi liqa'i rabbihim kafirun. Da kuma dalla anhum ma kanu yaftarun, duk bacewar abu ka neme shi ka rasa shine dalla anhum. Abinda suke kira, abin da suke cewa zai cece su, sun tashi kiyama ba su gan shi ba. Kuma dalal yana zuwa da ma'anar kaucewa daga siratul mustaqim, kamar wala qad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu taqilun wa laqad dalla qablahum aktharul awwalin wa laqad arsalna fihim munzirin fanzur kayfa kana aqibatul munzirin illa ibadallahi al-mukhlasin. Kaga nan duk dalal ne bi ma'ana alhayat an siratul mustaqim, kaucewa tafarki madaidaici. Kamar kuma ghairil maghdubi alaihim wala dallin, ad-dallun a nan wadanda suka kaucewa tafarki wanda yake madaidaici. Wa qalu a idza wa abunna iz qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu uswatun inna abana lafi dalalin mubin. Sai aya ta gaba.
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Sai suka ce da juna uqtulu Yusuf, shin ku kashe Annabi Yusuf mana kowa ya huta, aw tarahuhu ardan, ko ku je ku jefar da shi wata ƙasa, dajin Allah, wata uwa duniya, yakhlu lakum wajhu abikum, sai fuskar mahaifinku ta keɓanta gare ku, ku kaɗai suke gani, bai ga Yusuf ba, ballantana Yusuf ya ƙwace muku soyayyar mahaifi. An gane ko? Idan baya nan sai ku ya zanto ku kaɗai mahaifinku ke so, amma fa in yana nan to kuna ɗan takarar da ya fi ku ƙuri'a a wajen mahaifi. Da haka ku kashe shi, in ma ba za ku kashe shi ba ku jefar da shi je bata a wata uwa duniya. An gane ko? Wato shine abin da galibi idan mutum yana ganin wanda zai cutar da shi ko kuma wanda zai fi shi kaza ko wanda zai fi shi matsayi, ƙoƙari yake ko dai ya ga bayan ransa ko kuma ya ji labarin baya gari. Shi yasa masu tsafi sai su sa a kashe mutum, waɗansu su je wajen masu sihiri a kashe wani, waɗansu su je a haukatar da wani, waɗansu su je a yi wa wani kurciya. Idan aka wani ɗan sarki ya fi sauran 'ya'yan sarakuna haiba da mutunci, sauran 'ya'yan sarakuna sai su sa a yi masa kurciya, a yi tsafi. Shi yasa kasuwar tsafi da dabo da rufa ido take ci. Uqtulu Yusuf aw tarhuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi, ku daga baya, bayan kashe Annabi Yusuf ko bayan nesantar da shi, sai ku kasance qauman salihin, mutane na gari. Ma'ana babu komai, ku dan yi wannan, in kun kashe shi daga baya sai ku zo ku tuba ku zama salihan bayi. Kaji fa akwai wanda suke ganin haka, bari a dan yi tsafi ko dabo daga baya sai a yi istighfari, bari a dan yi sata, a dan yi wani abin da ba daidai ba, daga baya a gina islamiyya ko wani masallaci dan kankani haka, sai a tuba istighfari, a je umara da sauransu, ba komai. Ina wata kunu min ba'dihi qauman salihin, daga baya kwa zama salihan bayi. Amma dai yanzu wajen neman duniya ta ko ina ku neme ta, daga baya a gyara, daga baya sai ku zama salihai fi amri duniyakum, a cikin lamarin duniyar ku, binta zami amrikum ma abikum, daga baya sai ku zo ku nemi yafewa wajen mahaifinku, ya yafe muku, kun gyara halayen ku kenan. Qala qa'ilun minhum, sai ɗaya daga cikin mai zance a cikin su ya ce la taqtulu Yusuf, bana ambatan sunayen su duk da an ce mai wannan zance shine Yahuza, can wurin Annabi Yusuf kuma shine Yusuf dan uwansa na da ake musu hasada tare, ana kiransa Binyamin. Duk waɗannan sunaye Annabi Yusuf din ne ya tabbata Qur'ani da hadisi sunansa Yusuf, amma da Yahuza da Lawi da Shambunu da Binyamin da wane ne da za a ambata, waɗannan fada a cikin kissoshi ne Isra'iliyat. Kun gane da kyau? Ba nassi ne ba tabbatacce daga Allah ko manzansa. Qur'ani bai damu ba da ka san sunan, abin da yake so ka kalli halayen, wurin da aka yi abu na kirki ka yi koyi da su, wurin da aka yi abin da ba na kirki ba ka jefar.
Manufar kissa cikin Alqur'ani ba wai baka bayani filla filla na sunayen mutane da tsawon su ya kai inci kaza ko kafa kaza da yanayin rigunan su ko gine-ginen gidajen su, a'a, ɗabi'a da halaye da imani ko kafircin mutane, hali na gari ko mummunan hali. Dan idan kaga abu na gari kai koyi, in kaga na banza ka watsar. Shine manufar Alqur'ani wajen kawo kissa. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Ibra ne, abin da ke nufi da ibra izina, abin da zaka kwaikwaya, gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Ma kana hadisan yuftara, ba zance ne wanda aka kago shi ba, kissa ce waqi'iyya, ta riga ta faru a tarihi a baya. Kun gane ko? Qala qa'ilun minhum, sai mai faɗi cikin su ya ce la taqtulu Yusuf, kar ku kashe Yusuf. Kisan kai da kuka kawo shawaran kisan kai a ajiye ta, bata dace ba. Amma dai wa alquhu fi ghayabatil jubbi, ku je ku nesa ku jefa shi fi ghayabatil jubbi, a cikin zurfin rijiya. A wata kira'a ghayabatil jubbi, a wata kira'a ghayabatil jubbi. An gane ko? Ghayabatil jubbi ita ce kira'ar Nafi, ghayabatil jubbi ita ce kira'atul jumhur, sauran baqiyatul qurra. To idan an ce ghayabatul jubbi, aljubbu din rijiya, ghayaba din zurfinta, wato loko da ke cikin rijiya, ku je ku saka shi a ciki, ko ta hanyar sawa igiya ne ku zura shi a ciki, ku ƙyale shi da ransa. Idan kun yi haka me zai faru? Yaltaqituhu ba'du sayyarati, sai wani sashi na matafiya na ayarin karauka sai su zo su tsince shi a nan gurin. In kuntum fa'ilin, in har dai za ku aikata wani abu ne a shawara ta wannan za ku yi. Wato kaga mai shawaran farko ya faɗi cewa ko a kashe ko kuma a yi mai a jefar da shi, a kore shi da garin. Mai shawara ta biyu wanda yake mai magana ya ce maganar kisa ku ajiye ta. Wato kaga dai akwai dai wani nau'i na tausayi ta tare da shi, baya sa a kashe shi, akwai jin yan uwantaka cewa dai daga gida ɗaya aka fito, uba ɗaya aka fito. To amma fa kuma baya son ya zauna a garin dan kare ƙwace musu fada wajen mahaifinsa, a kore shi daga garin, a je a sa shi cikin rijiya a ƙyale shi da ransa. Da ya ce alquhu ɗin nan baya nufin a ɗauka a wurga, domin da za a ɗauka a wurga ba zai ce yalta kidu babu siyar ba. Karina ce ta cewa ba jefa za a yi ba, amma a ɗauke shi a saka shi a ciki. Idan ya so rijiyar da take ta kan hanya ce za a yi wa haka, matafiya in sun zo sa iya tsunta shi sai su tafi da shi sun mayar da shi bawa. Tunda a wannan lokaci kenan al'adar su duk wanda ya tsinci wani da a wani wuri kawai zai iya tafiya da shi ya je ce fanar da shi ya sayar da shi. Idan kuka yi haka litaqitu ba'du sayyarati in kuntum fa'ilin, in har da gaske ne za ku aikata wani abu to haka ya kamata ku. To sai da me faru?
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Wajen kira'ar la ta'amanna ala Yusufa, ko ka ce la ta'amanuna ala Yusuf, wato ikhtilasi kenan, shine annutqu bi ba'd al harakati la bi kamil al haraka. Wato zaka furta nunun din ba da cikakken rufu'a ba, a'a da wani sashi na rufu'a, kamar 1/3 rufu'a, wato ikhtilasi kenan. La ta'amanuna, la ta'amanuna, la ta'amanuna, manuna. Domin da na yi cikakken rufa da sai ce la ta'amanuna, la ta'amanuna, amma da na ce la ta'amanuna, la ta'amanuna, wannan ikhtilasi kenan. Annutqu bi ba'd al-harakati la bi kamil al-haraka. Haka aka karanta a wajahi na farko. Wajahi na biyu la ta'amanna ala Yusuf, wato zaka yi ishmam. Ishmam shine zaka daure nunun din a sautin kunna, za a ji kaiwa nunun dauri, amma bakin ka yi ishara zuwa ga dhamma. Ina fata an fahimta. Qalu ya abana ma laka la ta'amanna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun. La ta'amanna ala Yusuf, la ta'amanna ala Yusuf, ko la ta'amanuna. Wannan kira'a guda biyu ko wajahi guda biyu haka dukkan qurra'ul ashra suka karanta. Akwai kuma wani wajahi daga wajen Abu Ja'far Yazid bin Yaqub abin Abu Yazid bin Yaqub al-Madani, Abu Ja'far kenan, wato shi kuma yana karanta la ta'amanna da cikakken idgami ba tare da wani ishimami ba, ba tare da ikhtilasi ba. Amma ban da shi sauran qurra'u kana yi da riwayan Warsu ne, kana yi da riwayan Qalun ne, kana yin Hafs ne, kana yin menene, Ba za ka yi idgami cikakke ba ka ce la ta'amanna, ya zama kuskure. Sai dai la ta'amanuna ikhtilasi, ko kuma la ta'amanna wato ishmami. Za ka yi ɗauri amma ba al-ishmam. In ba wannan kai ba kana Wars, ka tabbatar kuskure kai. In ba wannan kai ba kana Hafs, ka tabbatar kuskure kai. Qalu, sai suka ce, ya abana, ya mahaifinmu, malaka la ta'manuna ala Yusuf, shin me ke gare ka ba za ka aminta da mu ba bisa ga dan uwanmu Annabi Yusuf? Ka amince da mu mana. Wa inna lahu lahafizun, wa inna, lalle mu, lahu, game da shi Annabi Yusuf, lanasihuna, masu nasiha ne gare shi. Abinda ake nufi nasiha, masu ikhlasi ne wajen mu'amalantarsa. Ba za mu amalance shi da wani kumbiya kumbiya ba, ba za mu amalance shi ta hanyar munafuntarsa, ta hanyar zaluntarsa ko cutar da shi ba. Lalle za mu zanto masu nasiha, ma'ana masu ikhlasi wajen mu'amalarsa, ba za mu cutar da shi ba. Laqa'imuna bi masalihihi, za mu tsaya tsaye wajen dukkan wata maslaha ta rayuwarsa. Wa fi qira'ati la ta'manuna bil ismami, a qira'a la ta'manuna ana karantawa bil ismam, wa hiya isharatu, ishara bil shafataini kenan, wa hiya ibaratun an dammi shafataini isharatan ila harakatil fi'li ma al idgami sarihi. Malai yake cewa zaka yi ishara ne da damma, wato zaka kamar labbanka guda biyu suna ishara kamar damma kake yi tare da yin idgami, cikakken idgami, kama yushiru ilaihi alwaqif, kamar yadda wanda ya wakafi akan kalmar zai nuna. Qalu wa takunu al-isharatu ila dhammati ba'da al-idgami wa qabla kamali. Duk da wannan bayanin kira'a ne na riga na yi. Suka ce arsilhu ma'ana gadan yarta wa yal'ab, arsilhu ma'ana, ka sake shi tare da mu mana, ka ba shi dama ya taho tare da mu ila sahara, mu fita bayan gari, yarta wa yal'ab. Yarta zai dan yawon shaƙatawa. Akan ce rata'ati dabbatu idza akalat ma tasha'u. Idan an ce rata'ati dabba, dabba ta ci abin da ta ga dama, wato ta samu wurin shaƙatawa, ta yi gabas, ta yi yamma, ta yi kudu, ta yi arewa. To da haka suka ce arsilhu ma'ana, ka sake shi, ka bashi izini ya fita tare da mu, yarta, dan ya fita dan yawon shaƙatawa, wa yal'ab, kuma ya samu yayi wasa, dan za mu bashi kariya. Wa inna lahu lahafizun, lalle mu game da shi fa lahafizuna, za mu tsare shi, ba za mu yadda wani abu ya cutar da shi ba. Tunda yaro ne ƙarami, galibi zai so a ce yaro ƙarami zai so a ce in za a tafi gona a tafi da shi, in za a tafi kiwo a tafi da shi, in za a tafi kilisa bayan gari a tafi da shi. Zaman gida kila sai ya sa ya gundura, sai ya sa ya gajiya, kamar da wannan suka jawo hankalin mahaifinsu. Shi kuma zai so duk abin da zai farantawa ɗan nan nasa rai. Da haka tunda ya ga cewa maslahar yaron na farko gashi sun bashi tabbas, inna lahu lanasihuna, za mu zama masu ikhlasi tattare da shi, sannan wa inna lahu lahafizuna, za mu bashi kariya, sannan kuma bugu da ƙari yarta wa yal'ab, shi ma yarta zai fita yawon shaƙatawa ne, wa yal'ab ya dan yi wargi da wasanni ko koyan harbi ko hawan doki ko wani lilo ko ninkaya cikin ruwa, duk wanda ya shiga cikin ma'anan yarta wa yal'ab. To tunda wannan ne yaron zai saki kenan, da wannan suka ribato zuciyar mahaifinsu zuwa gare su. To daga nan mai faru?
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Qala, sai ya ce inni la yahzununi, wallahi ni kan abin na bakanta min rai an tazhabu bihi, a ce ku tafi da shi. Saboda mai lifirakahi, saboda zan rabu da shi kenan. Rabuwa da abin da mutum ke ƙauna ko yana bashi wahala ƙwarai. Wa akhafu an yakulahu dhibu, kuma ina jin tsoron kada a je kyalkeci ya cinye shi, domin adhibu kyalkeci kenan. Almurad bihi aljins, abin da yake nufi jinsi na kyalkeci, ba wai yana nufin ga wata kura ko wani kyalkeci sananne ba. Kila ta iya wani naman daji ya je far masa. Wa kana arduhum kathirata dhi'ab, ya faɗi haka ne dan saboda ƙasar su can ƙasar Kana'an, wato inda Palestine take yanzu kenan, nan ne inda suka zauna din a lokacin. Dan wannan lokacin a wannan wuri akwai yawan azzi'ab, kyalkeci. Wa qadar afil manami anna dhiban shadda alaihi, ya gani ma a cikin mafarki kamar ga wani kyalkeci ya kaiwa Annabi Yusuf din rida, ya kai masa hari kenan. To amma nan cewa ya ga wannan mafarkin shi ma Isra'iliyar dai ba wahayi ne ya faɗi wannan ba. Shi dai ya ce inni la yahzununi an tazhabu bihi, ba na jin daɗin a ce ku tafi da shi, wa akhafu an yakula hudhib, ina jin tsoron kar a je kuma Kura ko kilkeci ta cinye shi a can. Wa antum anhu ghafilun, alhalin ku kun gafala ba ku sani ba, kun bar shi yana wasa ko kuma kun je farauta, ko kun bar shi yana wasa ko kun je waɗansu harkokin ku, kafin ku dawo kura ko kilkeci ta riga ta far masa. Shine abin da nake jin tsoro, shine ma'anar wa antum anhu ghafilun, alhalin ku kun gafala ga barin sa, mashgulun, kun shagalta da waɗansu al'amura. Qalu, sai suka ce la in akalahu dhibu, haba ba ai idan har kyarkeci zai ci Annabi Yusuf, wa nahnu usba, ga mu zarata majiya ƙarfi, inna idan la khasirun, ta mun yi hasara kenan. Ina amfanin ƙarfin mu, ina amfanin yan uwantaka, ina amfanin mun fito gida ɗaya, yanzu yadda muke masu ƙarfin nan kura ɗaya kuma za ta ja ta razana mu. In har hakan za ta faru, inna idan la khasirun, yayi mun yi hasara, ajizuna kenan, mun yi zama ragwaye. Da haka fa arsalahu ma'ahum, wannan magana da ya faɗa da suka faɗa sai ta ja hankalinsa, sai ya ce to shikenan ku tafi da shi. Sai suka tafi da shi, sun riga sun samu yanzu sun kuɓuta kenan. To me yake faruwa da suka tafi?
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Falamma zahabu bihi, lokacin da suka tafi da Annabi Yusuf alaihi salam, wa ajma'u, kuma suka kulla aniyarsu, suka kulla niyyar an yaj'aluhu fi ghayabatil jub, su je su sa shi cikin wani surkukin rijiya ko cikin wani kogo na rijiya. Me ya faru a wannan lokaci? Wa auhayna ilaihi, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Yusuf alaihi salam, muka ce latunabbi annahum bi amrihim haza, wallahi sai ka ba su labarin wannan al'amarin nasu, wahum la yash'urun, a daidai lokacin da su ba su gane kai ne Annabi Yusuf din ba, sai ka ba su labarin wannan abu. Shine can abin da zai faru, zai tambaye su ya ce hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idza antum jahilun, shin kun san ko me kuka wa Yusuf da shi da dan uwansa lokacin da kuke cikin jahilai, kuke cikin jahiliya irin taku? Qalu a innaka la anta Yusuf, kaga ba su sani, ce ah kai ne Yusuf din ne? Qala ana Yusuf hadha akhi, ya ce lalle ni ne Yusuf, wannan kuma shine dan uwan nawa. Qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Shine abin da Allah ke cewa wa auhayna ilaihi, sun jefa shi cikin rijiya kenan, sun tafi sun bar shi. Allah ce sai muka yi masa wahayi, muka ce latunabbi annahum bi amrihim haza, wallahi sai ka labarta musu wannan al'amari nasu. An gane ko? Wahum la yash'urun, alhalin su ba su sani ba, duka ba su san kai din ne ba, halal in ba lokacin da kake ba su labari. Waja'u abahu, wato yan sun je sun jefa cikin rijiya kenan, sun jefa cikin rijiya sun tafi, dare ya riga ya almuru yayi. Waja'u abahum, sai suka je wajen mahaifinsu isha'an, can bayan sallar isha'i, wai irin a ce sun daɗe suna nema ne har dare yayi, wata dabara kenan, ɓadda sau yabukun, kuma suna ta kuka, suna ta rusa kuka. Kalu, suka ce ya abana, ya mahaifinmu, inna zahabna nastabiqu, mu mun tafi muna tsere da doki, ko muna tsere a ƙasa muna gwada waya ko wani sauri, ko muna tsere ta hanyar kokowa, domin nastabiqu din na ɗaukan wannan ma'anar. Nastabiqu yana ɗaukan ma'anar muna koyan harbi, wannan ya harba ya ga me zai samu, wannan ya harba ya ga me zai samu, kun sa wani abin da kuke koyan harbi, ko kuma suna tsere a ƙasa, ko suna kokowa, duk wannan na ɗaukar ma'anar nastabiqu, yin takara kan wani abu. Lalle mu mun tafi nastabiqu, muna tsere, narmi wa natanadal, muna jefa masu, muna jefa kibau bisiham hatta yazhara ayyuna asbaq, dan ya bayyana wane ne cikin mu yafi iya abu ramyan wajen harbi ko wajen jifa da mashi. Wa hadha ma'ana qawlihim sabiqan wa nal'ab, shine ma'anar da suke nufi yarta wa yal'ab.
Suka ce mun tafi muna wannan al'amari, wa tarakna Yusufa inda mata'ina, mun bar Annabi Yusuf alaihi salam a wurin kayan mu da muka ajiye, fa akalahu dhibu, shikenan sai kirkece ya zo cinye shi. Da ba ka faɗa baba, ka ce kana jin tsoron kare, abin nan da kake jin tsoro ko shi ya faru. Wa ma anta bi mu'minin lana, sai dai fa da wuya ka iya gaskata mu fa, walau kunna sadiqina, ko da mun kasance masu gaskiya. Kaga sun fallasa kansu, ga kuka ga komai, amma wannan magana ta fallasa su. Duk yadda kai ka ɓoye abu, wani lokaci sai an gane abu min falatati lisanik, a tuntuban harshe sai ka bayar da wata dama sai a gane. In ba haka ba da za su ce wa ma anta bi mu'minin lana, amma kuma san ba za ka yadda da mu ba, walau kunna sadiqina, ko da gaske muke yi. Ga kuka ga komai, a duk ba da gaske ba. Shi yasa wai Ibn al-Qayyim yake cewa kar ka ga mutum na kuka ka ɗauka cewa yana cikin wani halin kakani ka yi ka ji tausayin sa, bincika me ya sababin kukan. Kada ga mutum na dariya kuma ka ɗauka cewa ya yarda da kai kenan. A'a, ya ce idza ishtabakat dumu'un fi jufunin tabayyana man baka mimman tabaka. Idza ishtabakat dumu'un fi jufunin, lokacin da hawaye suka sassarkafe a cikin ƙwayar ido, tabayyana man baka, zai bayyana a sarari waye ya kukan gaske, mimman tabaka, waye ya kuka na bogi, duk ana iya ganewa. Kamar yadda kuma kar ka ga mutum na murmushi wai ka ɗauka cewa ya yarda da kai, kila yana kitsa ma ta tsiya, sai ya maka murmushi irin na zaki. Suka ce idza ra'aita nuyuban laysi barizatan fala tazunnanna anna laysa mubtasimu. Lokacin da kaga hakoran zaki sun fito waje, kar ka ɗauka murmushi yake, akwai tsiyar da ya shirya. To kaga duk wannan sai ka san yadda zaka gane mutane. Kar wani ya zo yana rusa kuka ka ɗauka yana da gaskiya, kar wata ta zo tana kuka ka ɗauka tana da gaskiya. Ga yan Annabi Yusuf sun zo suna kuka, amma suna da gaskiya? Su da kansu sun ba da ƙofa. Wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqina, ba za ka gaskata ba koda da gaske muke. To a nan gurin akwai wani abu da ya kamata a yi ishara, yana da alaka da harshen Larabci. An gane ko? Faɗin sa cewa falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi wa awhayna ilayhi latunabbi annahum bi amrihim hadha. Lafazin falamma, kaga lamma ɗin nan shartiyya ce, duk shart kuma yana neman mai jawabu shart ko jaza'u shart. To menene jawabu shart din lamma, ko menene jaza'u shart din lamma? Falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jub, duk wannan ma'tufin ne ala zahabu. Wa auhayna ilayhi, to sai suka yi saɓani, waɗansu suka ce jawabin lamma ɗin nan shine wa auhayna ilaihi latunabbi annahum bi amrihim hadha. To sai dai masu nahawan mutanen Basra sai su ce da kai wa auhayna, me ya kawo wawun inda jawabin lamma ne? Ai da sai a ce falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi auhayna ilaihi, sai zanto shine jawabin lamma, ba sai an kawo wawun ba. To amma masu nahawun Kufa suka ce ya halatta a jawabin lamma da jawabin hatta da jawabin iza an yakuna mashuban bil wawi, a iya sa masa waw, wannan baya hana ya zama jawabin lamma din. Ina fatan kun fahimta. Suka ce gashi Ubangiji ta'ala ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim. Duk an yadda nadainahu ɗin nan shine jawabin falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu. Da sai a ce nadainahu ba tare da wawun ba, amma saboda jawabin lamma ya halatta a kawo wawun, ya halatta a shafe ta. Haka jawabin idza ya halatta a kawo wawun, ya halatta a shafe ta. Haka jawabin hatta ya halatta a kawo wawun, ya halatta kuma a shafe ta. Falamma ajazna sahatal hayyi wantaha bina batn hikbin min rukamin akankali, yadda Ibnu waye abin Imrul Qais can yake faɗa cikin falamma ajazna sahatal hayyi wantaha, sai kawo wa a maimakon ya ce intaha bina batn hikfin fi rukamin akankali, amma sai kawo ya zanto jawabin lamma mashuban bilwawi. An gane ko? Wato kenan falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi aw hayna. Yaushe ne aka yi wahayin kenan? Sun jefa shi cikin rijiya din, suna bakin rijiyar ba su tafi ba, Allah ya yi wahayin. Idan mun ɗauki auhayna shine jawabin mai jawabin lamma, domin falan ma zahabu bihi, yayin da suka tafi da shi, wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi, suka kulla aniya suka daure, domin an ce ajma'a fulanun ala kaza, abin da kai makauniyar niyyar da ba ja da baya akai. Yasa Annabi Nuhu ya ce da mutanansa fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum.
Thumma la yakun amrukum alaikum gummatan thumma qadu ilayhi wa la ajmi'u amrakum, bi ma'ana ku kulla niyyar ku wanda baja da baya kai. Ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi, suka tabbatar gashi za su tashi daidai lokacin ma kafin su sa shi din, ko kuma bayan sun sa shi kafin su bar wajen, suna dai tare da shi. Auhayna ilaihi, sai muka yi masa wahayi, sai kar ka da latunabbi annahum bi amrihim haza, zaka ba su labarin wannan al'amarin da suke yi, wa hum la yash'urun, yayin da su ba su sani ba. Zaka ba su labarin bayan ba su gane ba. Wannan ko da Abu Hayyan wannan wajahin ya rinjayar cewa wa auhayna shine jawabin lamma, amma su masu nahawu mazhabin mutanen Basra a nahawu suka ce a'a, jawabin lamma ba shine wa auhayna ba, dan jawabin lamma baya zuwa masuhuban bil wawi. To me jawabin lamma a wurin su? Falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi wa auhayna ilayhi latunabbi'annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun wa ja'u abahum isha'an yabkun qalu ya abana. Yayin da suka yi kaza suka yi kaza suka zo gida, qalu ya abana shine jawabin lamma din kenan. Yayin da suka jefa shi rijiya suka yi kaza suka yi kaza suka kashe suka yanka tinkiya suka hada jininsa suka zo gida suna kuka, qalu ya abana shine jawabin me? Jawabin lamma. To amma yayi nisa da yawa, ya tafi nesa da yawa. Amma dai ma'ana in kana in kai dan in kai mazhabin ka na nahawu mutanen Basra to wannan kenan. Amma mu da yake muna bin mutanen Kufa a nahawu dan yafi yanci, nahawun su yafi yanci. To mu ko wancan shine jawabin muke. An gane ko? Ko kuma suka wurin suka ce ma ana kaddara jawabin ne, ya zama mahzuf ne. To amma dai in dai za a iya taujihin zance a jawabi wanda yake mazkur ambatacce cikin kalma ya fi amfani sama da a ce a kaddara shi shafaffe ne, domin al-aslu fil kalami adamul hazfi wala yusaru ila taqdir. Al-aslu fil kalami adamu taqdir wala yusaru ila taqdir illa li daruratin tujibu zalik aw illa li qarinatin tadullu ala zalik. Asalin zance ba wani kaddarawa sai in akwai buƙatar dole sai an kaddara sannan a kaddara. In ga li'irabi guda biyu, a wannan li'irabin sai ka kaddara, a wannan li'irabin ba kaddarawa a sarari yake. To li'irabin da ba kaddarawa shi aka fi so a nahawu a larabce sama da jawabin, sama da li'irabin da sai ka kaddara. Ina fata an fahimta. Ina faɗin wannan na san saboda ƴan uwana ɗalibai, sauran mutane kan sai da su ji Allah ba su ladan saurare. Qalu ya abana inna zahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina fa akalahu dhibu wa ma anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. To daga nan me ya faru? Mun kusan zuwa zangon da za mu tsaya, saura kiris. Me ya faru?
وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Waja'u ala qamisihi, sai suka zo akan tufafin na Annabi Yusuf bidamin da wani jini kadhibin na ƙarya, aizi kadhib bi an zabahu sakhla, ta yadda suka yanka dan akuya ko dan tunkiya, walattakhuhu bidamiha, suka sanya jinin a jikin tufafin, wa zahalu an shaqqihi, sai dai sai suka manta a madadin su dan yayya ga rigar a gane cewa lalle kula ta yi gumurzu a wajen, sai suka ƙyale rigar yadda take, amma suka jika ta da jini suka kawo. Wa qalu innahu damuhu, suka ce wannan jinin Annabi Yusuf kenan, bidamin kadhib. Malamai suka ce abin da yasa suka ce aka sa masa jinin ƙarya saboda dama dai ƙarya suka yi. To amma yaya aka yi shi ya gane? Shi Annabi Yaqub kale ya ce, wato shi Yaqub kenan, bal sawwalat lakum anfusukum amra, ya ce ba wata kura da ta ci dana. Sawwalat lakum anfusukum amra, zukatanku ne suka kayata muku, suka ƙawata muku wani al'amari, kuka je kuka aikata shi, amma dai na san kura bata ci dana ba. Waɗansu suka ce ta hanyar wahayi Allah ya sanar da shi tun da annabi ne, a yana da tabbacin ɗinsa ya mafarki, kuma fasarar mafarkin za ta zo nan gaba, kura ko ba za ta hana mafarkin ya zo nan gaba. Ina fata an fahimta. Waɗansu suka ce a'a, ai rigar ce sai suka gani suka manta ba su yaga ba, da ya zo gajini a jikin riga ya ɗaga ya ce kai lalle kuran nan da tausayi take, gashi ta cinye ɗana amma kuma ta ƙyale mana rigar don mu amfana da ita. To amma wannan dai ba shine abin da ya fito fili a cikin kissa ba. A gaskiya wannan duk Isra'iliyat ne. To shi kuma Isra'iliyat in mun samu aya da take gaskata shi sai mu tafi akai, in mun samu aya da take gaskata ba sai mu sai da za mu rushe shi. Yanzu muna da tabbas din mafarkin annabawa gaskiya ne.
Kuma annabi Yaqub wato annabi ne, kuma gashi ɗansa ya yi masa mafarki, ya yi mafarki kai ya sanar da shi, kuma lalle ya san wannan mafarkin fassararsa za ta zo. Kaga ya san ba yadda za a yi kura ta tsansa, kura ba ta ta hana abin da Allah alƙawari faruwa ba. Eh, dan haka ya ce sawwalan lakum anfusukum amra, zuciyarku dai ta kulla wani abun daban wanda yanzu ban san meye ba, amma dai ina da tabbas dan yana da rai, shine kawai fa sabrun jamil. Da haka al'amari na haƙuri, kyakkyawan haƙuri. Sabrun jamil ɗin nan suka ce sabrun ɗin nan khabar ne, jamil kuma shine na'at ɗinsa. An gane ko? Wato mubtada din zancen fa amri sabrun jamil, al'amari na kawai shine haƙuri, kyakkyawan haƙuri wanda babu razani a ciki, babu firgita a ciki. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, Ubangiji ta'ala shine zai yi taimako ya ba da agaji kan irin abin da kuke siffantawa. To ina ganin saboda yadda lokaci ya ja sai mu dakata a nan gurin. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji shi yafe mana. Insha Allah sai mako na gaba. Assalamu alaikum. Cewa yadda muka karanta iz qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba zuwa ƙarshe. Shin wannan dalilin ne yasa suka yi masa makirci dan saboda annabi shi mahaifinsa ya fi son sa? Ai bai kamata ma kai wannan ba. Abin da ya fito fili gashi suka da kansu suka faɗa. La Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna, lallai Annabi Yusuf da dan uwansa su ne ababen ƙauna a wurin mahaifinmu saboda mu, wa nahnu usba, gashi ko mu ne manya masu ƙarfi. Wannan shine dalilin da yasa suka yi wa Annabi Yusuf abin da suka yi masa. Mai tambayar da take makamancin wannan da yake cewa to wannan yana nuna akwai gaba kenan tsakanin yan uba. A ɗabi'ance akan samu rashin jituwa tsakanin yan uba irin yadda ake samu daga ɓangaren iyayensu mata. Shi yasa ko a yau duk gidan da iyaye mata suka haɗa kai suke zaman lafiya, sai ka samu wannan rashin jituwa tsakanin yan uba babu ita. Duk gidan da iyaye mata kishi ya farraka tsakaninsu suke rigima, sai ka samu kuma wannan gabar akwai ta tsakanin yan uba. Kar ka ɗauka wai abin Allah ya so ne a yi shi, Allah bai umarni da a yi wannan gabar ba. Mutane suna yi ne gwargwadon rashin fahimtar su da addini, gwargwadon rashin aikin su da koyarwar addini. Kuma kamar yadda na faɗa, galibi iyaye mata suke taimakawa wannan gabar ta nuna, dan za su nuna 'yan can ɗakin abokanan adawar ku ne. Ana sanar da yaro wannan tun yana rarrafe, kaga da zai tashi da wannan dafin, kuma ya tashi kila babu ilimin addini, babu ilimin rayuwa, bai shakuɗu da kowa ba, daga cinyar mahaifiyarsa sai titi, ya haɗu da yaran da suke ba na kirki ba. To kaga babu yanda za a iya fahimtar abin yadda yake a addinance. An fahimta ko? Amma in aka samu iyaye sun haɗa kansu, sai ka samu babu irin wannan hayaniyar. Akwai gidajen da masu gidan Allah ya ba su matan da suka haɗa kansu, gwargwadon kuma tsayawa da cijewar masu gidan kansu, suka yi ƙoƙarin da ƙarfi suka haɗa kan mata. To sai ga wani lokacin baka bambance ma wane ne ɗan can ɗakin, wane ne ɗan can ɗakin. Shi kuma uba ga ka'ida, Ubangiji ta'ala ya wajabta masa adalci tsakanin 'ya'yansa. Dole ne ya daidaita su a zahiri wajen mu'amala, wajen tufafi, wajen makaranta, wajen abinci, wajen dukkan wani abu. Shi yasa manzon Allah ya haramta ka yi wa wani kyauta ka hana wani a cikin 'ya'yanka. Ga hadisi na cikin Bukhari na Nu'man ibn Bashir, lokacin da mahaifinsa ya bashi kyauta sai ya kirawo manzon Allah dan ya zama shaida. Manzon Allah ce shi kaɗai da ɗanka? Ya ce a'a. Ya ce dukkan 'ya'yan ka ba su kyautar da ka ba wannan? Ya ce a'a, ban ba su ba. Sai ya ce to ni ba zan yi shaida akan zalunci ba. Sai tashi ya bar wajen. Sallallahu alaihi wasallam. Da haka yanzu idan kana da 'ya'ya, dole ne idan ka ba wancan kyauta ka ba wancan. Kuma kyautar da zaka bai ma 'ya'yanka ba bambanci tsakanin mace da namiji, tunda ba rabon gado ba ne. Rabon gado Allah ya raba lizzakari mislu hazal unsayin, amma kyauta da zaka wa 'ya'yanka kana da rai daidai wa daidai zaka yi. Abinda muke nufi da daidai wa daida, kowa zaka ba shi daidai bukatarsa. Ina fata an fahimta. Ba wai daidai wa daida abinda kai wa wancan shi zaka yi wa wancan ba. A yanzu idan ka tashi yi musu dinkin sallah, akwai babba wanda zaka ba shi shadda yadi 10 dan yayi sakwara da jamfa da wando, amma zaka samu akwai yaro dan shekara 1 ko 1.5 wanda shi kuma yadi nawa ne?
Ka kaddara 1.5. Yanzu a nan gurin ba za mu ce wai adalci shine yadda ka ba wancan yadi 10, wannan ka ba shi yadi 10 ba. Wannan ba shine adalci ba. A'a, kowa ka ba shi daidai bukatarsa shine mai adalci a wajen kyautar ka. Wannan ka ba shi yadi 10, wancan ko biyu ne, wancan ka sai masa takalmi kafa namba 11 ko 12, wannan ka sai masa kila namba 2 ko 3 ko na makamancin haka. Kowa daidai bukatarsa. Wannan shine abin da ake kira adalci. Idan ka tashi za ka saiwa ɗaya mota, to za ka saiwa ɗayan ma kenan. In ko ka san ba za ka iya sai musu motoci su duka ba, wannan ya isa ya hau mota yanzu, wancan kuma jariri ne ko ɗan shekara 2 ne ko ɗan 5 bai isa ya hau mota ba. To motar da ka saya dan wane ya hau sai ka barta a matsayin mallakar ka ce, ɗanka yake hawa dan ya isa hawa, shi ma wancan in ya girma ya isa hawa ya hau. Amma matuƙar ka bashi to sai ka ba wancan tashi. Idan ka tashi wannan ya isa aure za ka bashi gida ya zauna kayan masa aure, wancan kuma ɗan jariri ne wata 9. To ba za ka ce tunda wannan babba ne bari in bashi gida na ba kyauta, in ka bashi sai ka ba wancan. Amma ƙyale gida a matsayin naka ne, takaddunsa naka ne, mallakar ka ne, amma ɗanka ya isa aure ka sa shi ciki, shi ma wancan ranar da ya isa aure ka sa shi a ciki. Amma matuƙar za ka rinka yawa manya kyautar gidaje da motoci, ƙanana kuma ba su kai a ba su gida ko mota ba, don haka aka hana su, to abin da zai faru sai ka mutu daidai lokacin da waɗancan suna cikin wadata, waɗannan fakirai. Sannan a tashi rabon gado kuma halau a sake ba waɗancan cikin gado. To wannan sai ya haifar da gaba a gidanka ta har abada. Domin idan ka bai wannan gida da mota, ya yi aure ya fara haihuwa, wancan kuwa ɗanka ne shi kuma sabuwar haihuwa, bai sa ba shi gida ko mota ba, don haka baka ba shi ba. Me zai faru? Wannan zai ta samun wani amfani a tattare da kai don ya girma a cikin jarinka ko business ɗinka. Idan ya samu kuma tun da shi ma ya fara haihuwa, yanzu zai tunanin ƙaninsa ne ko ɗansa, ba ruwan shi da ƙannansa da kuka haɗa haihuwa, da suka haɗu wajen uba ko wajen uwa, ƙannansa yake tunani, ɗansa yake tunani na cikinsa. Don haka ma in ya samu dama dukiyar taka ma sai ya rinka sace ta don saboda 'ya'yansa ba don saboda ƙannansa ba. Wannan ke sa sai ka mutu sai ka ga waɗannan da gidaje da motoci, waɗancan kuma ba su da komai. To wannan duk zalunci ne. Kun fahimta? Adalci za ka yi wajen mu'amala tsakaninka da 'ya'yanka, amma soyayyar zuci baka da damar da za ka iya daidaita ta. Irin yadda baka iya daidaita soyayyar mata a zuci, haka soyayyar 'ya'ya ma ba za ka iya daidaita ba. Kila sai ka ji ka fi son wancan sama da wancan, kila sai ka ji wancan ya fi burge ka, wancan ya fi kaza, wancan ya fi kaza. To amma a mu'amalar yau da gobe ne sai ka daidaita su gwargwadon iko, kowa abin da yake buƙata kai masa. In za ka ba wannan gida dan ya isa aure, sai dai ka bar shi gidan naka ne, ɗanka yana ciki, bai halatta ba. Motar taka ce ɗanka yana shiga dan ya isa, wancan ma in girma ya zo ya shiga. Ta yadda in ka mutu da gidajen da motocin duk naka ne, sai a raba sai kowa samu nashi ta fuskar gado. Kaga nan gurin ba a yi mai ba, ba a yi zalunci ba. Dan za a zo a raba ne lizzakar misal hazal unsayin, ƴaƴa maza ko da dan shekara 40 da dan shekara 1 da wanda aka haifa yau, dukkan su rabo daidai za a ba su da juna, tun dukkanin su ƴaƴa ne gare ka. Manzo Allah ya ce fattaqullaha wa aslihu wa adilu baina auladikum, ku ji tsoron Allah kuma ku yi adalci tsakanin ƴaƴanku. Abinda kawai ya kamata ku yi tambaya akai, ɗaya daga cikin mai tambayar kamar ya dan fito da abin amma bai fito da shi sarari ba. Yanzu kenan mun gani a cikin zahiri Annabi Yaqub alaihi salam ya fi son Annabi Yusuf da dan uwansa sama da wa? Sama da sauran 'ya'yan. To wannan abin da ya laifi ne? Mai ya kare kenan ko menene faru? A zahiri Annabi Yaqub ya fi son dan uwansa, ya fi son Annabi Yusuf alaihi salam da dan uwansa sama da sauran. To a nan gurin kuma ba wai zalunci yayi ba, domin a nan in ya daidaita su wajen so ya zalunci Annabi Yusuf, tunda shi annabi ne, sauran ko ba annaba ba ne. Wato kenan dan haka abin da Annabi Yaqub alaihi salam yayi wannan shine adalci, ta yadda ya so Annabi Yusuf sama da sauran yan uwansa, tunda shi annabi ne su ko ba annaba ba ne. Ina fata an fahimta. Sa'ilin nan sai ya zanto daidaita su shine mai zalunci ko rashin adalci, tunda ba matsayin su ɗaya ba. Ko wurin Allah mutum da yake farar hula Ba daidai yake da mutumin da yake annabi ba. Kuma zancen da ke nuna cewa sauran yan uwan nasa su ma annabawa ne, wannan zance ne fa da'ifi, ko da wurin malaman tafsiri ba ya da asali. An gane ko? Ba annaba ba ne, dan da annaba ne ba za su yi yunkurin irin abubuwan da suka yi na kisan kai, uqtulu yusufa aw tarahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'di, da sauran al'amura, ba za su yi wannan ba. Dan haka dai zance mafi inganci ba annabawa ba ne ba. Sai dai abin da kake da dama ka ce a nan gurin, to ai ba su ce Annabi Yusuf ne kada ya aka fi so ba, sun ce hadda dan uwansa, la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna. Ansar da zaka iya bayarwa a nan gurin ita ce, Annabi Yusuf alaihi salam ya samu ƙauna don saboda kasancewarsa annabi, shi kuma ɗan uwansa ɗin ya samu ƙauna saboda yadda ya fi shakuwa da Annabi Yusuf ɗin. Ina fata an fahimta. Sai wannan ta sa ya samu ƙaunar wa mahaifin sama da sauran wanda a zahiri adawarsu ta fito fili. Dan da haka ya ce da shi, la taqasus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Shin wannan dan ƙaramin yana tare da su wajen kaidi? Baya tare da su. Tunda ko baya tare da su wajen kaidi, ashe ya zama ahlan li an yuhab, ya dace a kaunace shi kenan sama da su masu kaidi. Ina fata an fahimta. Kuma wannan shi ke nuna annabawa suna yin ƙauna dan Allah, suna yin kiyayya dan Allah. Domin inda ƙauna dan kawai haihuwa ake yi, da duk lalacewar dan sai ka so shi haka. Amma wannan ya nuna ɗanka ko yaya za ka so shi ne gwargwadon yadda yake bin Allah, kuma zai samu wani nasibi na rashin ƙauna gwargwadon yadda ya kaucewa tafarkin Allah ta'ala. Tambayar da za mu mayar ita ce ta ƙarshe, don saboda yadda rashin wuta ɗin nan ya ta yanke mana lokaci, wanda yake cewa Allah ya ce wa auhayna ilaihi latunabbi annahum, mun yi wahayi zuwa ga Annabi Yusuf cewa zaka faɗa musu abin da suka yi ɗin nan. To wannan ya nuna Annabi Yusuf an mayar da shi annabi tun yana yaro ƙarami, tun daga shi lokacin yana ƙarami ne suka jefa shi rijiya. Kuma Allah ce wa auhayna ilaihi latunabbi annahum bi amrihim hadha. Kun fahimci tambayar? Amsar ta a nan, a yanzu ɗin nan da nake magana, ba wani dalili da ya nuna mun wannan wahayin ya mayar da shi annabi, ba kuma wani dalili da ya nuna mun bai mayar da shi annabi ba. Ba lallai ba ne da an yi masa wahayi a wannan lokacin ya zama annabi, tunda an yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa bata zama annabiya ba. Wa auhayna ila ummi Musa, me Allah ce da ita a cikin wahayin? An ardi'ihi fa iza khifta alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Ya mai da ita ta zama annabiya? Bai mai da ita ta zama ba annabiya ba. Kamar da kuma yayi wahayi ga Nana Maryamu mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, kuma wannan bai mai da ita ta zama ba annabiya ba. Da haka wahayi zuwa ga Annabi Yusuf lokacin da yake ƙarami ɗin nan bai mayar da shi ya zama annabi ba. Wannan kadai baya nuna a lokacin ya zama annabi, amma in akwai wani dalili da ya nuna shi ma an annabtar da shi tun yana yaro ƙarami, to sai a kafa hujja da shi. Ina fata kun fahimta. Daga ƙarshe kuma, kamar yadda na faɗa daga ya zuwa yanzu dai, mun dawo ne da wannan tafsiri na ranar Juma'a Juma'a tun daga satin da ya wuce, kuma gashi yau mun yi, kuma insha Allah za mu ci gaba zuwa ko zuwa makonni da suke gaba. Amma sauran karatuttuka na sauran wurare har yanzu suna nan a ajiye, ba dawo hutunsu ba, sai nan gaba za a ji in za a dawo, wanne ne za a dawo, wanne ne kuma ba za a dawo ba da sauransu. Amma dai wannan dai na ranar Juma'a ɗin nan tabbas yana nan insha Allah an dawo daga wannan mako. Ranar Laraba idan Allah kai, akwai yan uwa da suka yi ta cewa sun ji wani ƙasar da na yi na aikin hajji a Maiduguri ko Bauchi shekaru 2 ko 3 da suka wuce, suna son inda zai yi a sake maimaitawa saboda alhazai. Na ansa buƙatar su cewa to a ranar Laraba dama rana ce da nake yin karatu a Beirut Road, to tunda ba a koma ba, in Allah ya kai mu ranar Laraba za mu yi wannan karatu a nan ranar Laraba da magariba da unwanin wato guzurin mahajjata.
Insha Allah za mu ɗauki ayoyin nan na cikin Suratul Baqara da suka yi magana akan aikin haji da waɗansu ɓangare na Suratul Hajji, mu fassara su, mu yi bayanin aikin hajjin, yaya ake yin sa, wani aikin haji ne yafi tsakanin kirani da tamattu'i da kuma ifradi, wanne yafi falala, saboda wani dalili, kuma yaya ya kamata mutum ya yi aikin hajjin tun daga lokacin da ya fita daga gida har zuwa lokacin da zai dawo, insha Allah ta'ala, tsakanin magariba zuwa isha a nan masallacin. Rufe kyamar ka koda daga yanzu, magana da zan yi nan gaba bana son kuma wani ya ɗauka. Kashe. Magana da zan yi ta ƙarshe wanda zan rufe da ita